Alhamdulillah, mun sake dawowa, muna tare da Maulana Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani. Jama'a, alhamdulillahi, kun san Sheikh Abdul Fatih yana karatu ne da ya ɗauko halka da ba ma son abin da zai shigo a ciki, amma dole yanayi na yau da gobe akwai abin da zai shigo ciki, kamar abin da yake karatu akai kyauta shirya zuwa ga Wahabiyawa 'yan Izala, wanda muka kai halka ta 17 kenan da za mu tashi. Alhamdulillah, amma mun ajiye wannan saboda ga abin da ya taso akan Imam Hassan. Ɗa ne kuma jika ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wurin Nana Fadima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ya kai lokacin da muna cikin lokacin da aka kashe shi. Shin akwai labarai da yawa da ke fitowa da ake cewa ai mabiyansa 'yan Shi'a sun suka kashe Imam Hussein. To, sa'an nan kuma shin ga wasu kuma kana ganin sun damu, ana nuna musu cewa wai ai bakin ciki akan wannan rana kafirci ne, kafirci ne sosai. Kuma suwa suka kashe shi? Ta ya aka kashe shi? Jama'a, insha Allahu za mu ji magana a bakin Sha Abu Fatai. Kun san Sha Abu Fatai ko me zai faɗa mu zai faɗa, yana karantowa, sa'an nan yana kawo mana hujja a cikin Kur'ani da hadisi. Sha Abu Fatai bai taba zama a nan yayi magana ta kansa ya nuna cewa kamar wannan maganansa ne. A'a, yana kawo mana hujja ne a cikin Kur'ani da hadisi. Shi yasa insha Allahu jama'a, don Allah kai da kake bibiya a yau, muna roƙonka saboda Allah ka wanke zuciyanka, salkake zuciyanka, kaka duba malamin ɗarika ke zaune a nan. A'a, ana batun jini ɗa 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 na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ana maganan ya aka yi Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim ya wafati ba. A'a, ba batun wannan ake yi ba. Magana da ake yi ɗa na jini jika na Annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai kai musulmi ne, kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka wanke zuciyanka, ka ji gaskiya abin da ake faɗa a nan, abin da za a faɗa a nan, ka ji gaskiya don Allah, don Annabi. To jama'a, ku bar mu ji a bakin malam me ya kawo mana a yau. Ta ya aka kashe Imam Husaini, su wa suka kashe shi, sa'an nan bakin ciki a wannan rana wajibi ne ko kafurci ne kaman kanda ake faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya maulana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sarki Zaki, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai ya maulana shek.
Ina yi maka gaisuwa ta musamman a wannan feji namu mai albarka. Sannan kuma da masu bibiyan mu da sauraron mu, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam as-sadiq al-wa'd al-amin wa ala alihi wa ashabihi salatan tu'arrifuna biha iyyah. Sarki Zaki, kaman yadda ka gabatar, ba zan yi dogon gabatarwa ba saboda watakila abin da nake so in karanta na da yawa kuma ina so in karanci shi gaba ɗaya. A karatun da za mu yi yau, kaman yadda yan uwa suka ji, na farko kowa ya san mun shiga sabon shekarar musulunci 1445. Sannan kuma a cikin wannan wata da aka yi abin da ya faru na kisan Sayyidu Shuhada'i, wato Sayyiduna Al-Husaini alaihi salatu wassalam, wanda Sayyidina Al-Husaini jikan manzo Allah ne. Amma Sayyidina Al-Husaini ba shi kadai ba ne jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka gididdiba su aka kashe su a wannan wata. A'a, shi dai ya zama runduna, shine jagoran runduna ayarin tafiya. Amma jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka kashe su a ranan suna da yawan gaske. Wasu 'ya'yan Sayyidina Al-Husaini ne, wasu 'ya'yan Sayyidina Hassan ne, wasu ƙannan Sayyidina Al-Husaini ne, 'ya'yan Sayyidina Ali ta wajen uba da sauransu duka, wanda Yazidu dan Muawiya shi yayi wannan abin, duk shi ya kashe su da umarninsa, rundunansa ne ya tura da sauransu. To abin da ya sa ba mu fiye faɗawa cikin da faɗaɗa magana akan irin wannan ɓangare ba, saboda gudun kar a je garin buɗaɗawa a faɗa gurin da babu kyau a faɗa. To amma abu ya zamanto wani iri. Yau musulmai an ɓoye musu haƙiƙanin abin da ya faru da 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ta yanda wani idan shekara ta zagayo ya nuna baƙin ciki a irin wannan ranan aka yi wa jikokin Annabi kisan gilla da irin wannan abubuwa, sai mutane su dinga zargin su ɗan Shi'a ne, bayi da buƙatan ma a yi, wanda ya riga ya rasu, ya riga ya rasu. Bal waƙahar ta kai saboda irin shiru da ake yi, wasu sukan iya fitowa ƙarara su gaya wa al'imamu Husaini magana cewa shi ya jawo abin da ya faru. Saboda kawai sun karanta Ibn Taymiyya ya ɗora su akan haka, sai yasa suke tafiya akan haka.
Na'am.
Ma'ana abin da Ibn Taymiyya ya faɗa akan Annabi da jikokin Annabi magana ta zauna. Ma'ana yau Ibn Taymiyya shine mai hukunci akan ƴaƴan manzo Allah. Abin da Ibn Taymiyya tunanin su ya zartar akan ƴaƴan Annabi ya zartu.
Sallallahu.
Ba ƴaƴan Annabi ba ne za su yi hukunci akan tarkace irin su Ibn Taymiyya. To wannan abin da bakin ciki, kuma abin da yasa na ga yadda mutane suke ta yi tambayoyi, na samu tambayoyi da yawa. Me ya faru ne akarmakallahu, shin yanzu bai halatta mu yi bakin ciki da abin da aka yi wa Sayyidina Al-Husaini ba? Sai a ce mu yan Shi'a ne, sai a ce mu yan kaza ne. To wannan dalilin yasa yau ga karatu zami, kuma kamar yadda Sarki Zaki ka faɗa, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin shek.
Wannan abin da duk za mu yi da littafi da juz'i da shafi, daga kuma cikin littattafan, mafi aksarin abin da zan karanta daga littattafan su Wahabiyawan, domin mutum ka san me za ka yi, ka gudu da imaninka, ka tsira da imaninka, ka kuma ji me manzon Allah ya faɗa a hadisai akan ƴaƴansa al-Imamu Husaini da sauran ƴaƴan Annabi irin su Al-Hasan, al-Imamu Hassan radiyallahu anhu wa alaihimus salam, da sauran jikokin manzon Allah. Kuma ga wannan abin da za mu karanta yanzu, wannan abin da za ka karanta Sarki Zaki, ba wai ya zama na maganan ƴaƴan Annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ɗauki cewan abin da zan karanta, ka ƙaddara la sama Allah wala ƙaddara, ka ƙaddara wanda aka yi wa wannan abin ba ma musulmi ba ne. Ka ji shin zuciyarka za ta iya karɓan irin wannan abin, irin wannan baƙin zalunci da aka gwada wa 'ya'yan Annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka Wahabiyya in sun taso ba wani amfani a dinga Sayyidina Husaini ya riga ya rasu, sai ka ji suna kawo wani fikira wanda daga ciki har da su malaman su zaka ga kamar irin manyan malaman su suna kawowa cewa al-Imamu Husaini ai akwai wanda ya fi shi ya rasu, dan uwansa Al-Hasan, Sayyidina Al-Hasan ya rasu, me yasa ba a yi bakin ciki ana nuna ana fitowa ana bakin ciki da rasuwansa ba? Za a ce maka Sayyidina Ali babansa shi ma ya rasu, me yasa ba a yi bakin ciki ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, me yasa ba a yi bakin ciki irin haka ba?
Sosai.
Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, sai su ce waɗannan duk sun fi shi, me yasa ba a yi bakin ciki ba? To amma sun kasa bambance abu ɗaya, daga su har malaman su sun kasa bambancewa. A cikin mutanen da aka jero tun daga kan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kan Sayyidina Ali, Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usmanu, da aka ce duka sun rasu, waye ya yi rasuwa ta tashin hankali wanda aka yi mai kisan gilla irin kisan da aka yi wa Sayyidina Hussein alaihi salam? Duk cikin su zaka ga babu. To ashe ba wai bakin cikin yana ta'allaka.
Wato kai duk da Imam Ali an kashe shi ne, Sayyidina Umar an kashe shi ne, Sayyidina Usman
Sayyidina Hassan ma an kashe shi alaihi salam, Sayyidina Usmanu ma kashe shi aka yi, amma kaf cikin su babu wanda aka yi mai mummunan kisa na tashin hankali irin al-Imam Hussein.
eh ba wanda ya
To idan an fito ana nuna bakin cikin, ba wai nuna bakin cikin yana ta'allaka da mutumin da ake nuna bakin cikin a kansa ba ne mubashir, a yana ta'allaka da irin kisan da aka yi masa.
Masa.
Ta yanda koda arni wanda ba musulmi ba aka yi mai wannan kisan, Allah ba zai bari ba. Ballantana musulmi, ballantana a musulman shugaban musulmi dan manzo Allah. Kuma za mu karanto, amma abin da zan karanto gashi na maguji littafin, kar ma ka zo kana a shi a na maguji littafin almajirin Ibn Taymiyyah kalas.
Shai kamin ka je haka, na ce ni na ji a kunni na kan Facebook wani malami yana cewa wai Imam Husaini shi ya jawo mutuwansa saboda ya ki jin ɗan wai lokacin da shi wai ɗan Sayyidina Umar ya gaya masa kai ya tafi, bai yarda da mutanen ba, amma da yake yana son shugabanci shi yasa ya tafi ya je ya jawo.
Na'am. To ai wannan yana daga cikin bala'in da
To shayi eh
Wahabiyawa suka zo suka dasa wa mutane. Yana daga cikin bala'in da suka zo suka dasa na kiyayyar Annabi da alul baiti.
to amma kuma da
Ai kaga duk wanda ya faɗi haka, wallahi tallahi zai iya fita a musulunci, zai iya zama arni.
To amma shayi wanda ya faɗi haka bai aunawa da kuma cewa wai ai akwai lokacin da mala'ika Jibrilu ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam an kashe.
Kuma ba Ai shine abin da nake so in kai ka sarki.
Ai bari mu shimfiɗa karatu.
Okay.
Bari mu shimfiɗa karatu. Wannan abin da ya faɗa ɗin ba shine farau ba, Ibnu Taymiyya ya riga shi. Kuma mutanen mu, abin da nake so mutane ku kwantar da hankalinku. Mutanen mu nake gayawa, bayin Allah, ku daina ɗaga hankali dan kun ga wai almajiran Ibnu Taymiyya da shi Ibnu Taymiyya suna daddatsa 'ya'yan ma'aiki, suna gaya musu irin wannan maganan. Kar ku ɗaga hankalinku. Me nawasibin? In babu su babu nasibci kenan. Ai Ibnu Taymiyya ya faɗi abin da yafi wannan, amma mu abin da muka sani, kamar yadda al-Imam al-Busiri yake faɗa ne, yake cewa waqasat minhum quluban alaman bakatil ard faqdahum was sama'u. Ya zama da zuciyarsu ta bushe, ta ƙeƙashe akan wanda sammai da ƙasai da abin da yake sama da ƙasa sun shiga cikin damuwa da halin ɗimuwa akan abin da aka yi wa 'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fabkihim mastadata, kai ma ka koka, ka juran a ranka ka shiga damuwa kana kuka fi azimin. Yace inna qalilan fi azimin minal basabil bukau. Abinda zaka iya wa 'ya'yan annabi shine in ka tuno abin da aka yi musu kai kuka kai ma. Kuma yanzu sarki zaki zaka ji abin duk mai imani magani in zai karɓi wannan. Yace kullu yawmin wa kullu ardin likarbi minhumu Karbala wa Ashura. Karka ce wai sai lokacin ranar Ashura ne muke bakin ciki mu da Sayyidina Husaini. A'a, kullu yawmin wa kullu ardin likarbi minhumu Karbala wa Ashura. Kowace rana mu a wajen mu ranar Karbala ce. In mun karanta sai mun tsine wa Yazid dan Muawiya, sai mun tsine wa rundunansa da dukkan wanda ya sa a ciki. Kowace rana muna cikin bakin ciki, musamman in ranar Ashura ta zo, wannan a cikin bakin ciki ake. To abin da yake akwai, abin da zan fara shimfiɗa da shi, wanda nake son in haska wa mutane, kar ka damu, kar ku damu yan uwa in kun ji Ibnu Taymiyya almajiransa sun soki 'ya'yan annabi ko sun soki annabi. Dama mutumin da bai so uba ba ai ba zai so 'ya'ya ba. To ga misali wannan zan bayar guda ɗaya. Ibnu Taymiyya da ya tashi irin abin da kake faɗa, al-Imamu Husaini ba wani malamin su kace ya ce Imamu Husaini ai shi ya fita, shi ya je aka kashe shi da sauransu. To su ji me Ibnu Taymiyya yake gaya Imamu Ali tukunna kafin mu zo mu ga me ya gaya al-Imamu Husaini. Ibnu Taymiyya yake cewa fa inna aliyan, a cikin Minhaju juz'i na 6 shafi na 191, ya ce fa inna aliyan qatala alal wilayati wa qutila bi sababi dhalika khalqun kathirun azimun. Sayyidina Ali yaƙin da yayi yaƙi ne dan neman mulki, saboda yaƙin da yayi ɗin nan aka kashe mutane masu yawan gaske. Walam yahsul fi wilayatihi la qitalun lil kuffari wala fathun li biladil muslimin li biladihim. Ba a taɓa samu a lokacin Sayyidina Ali wani garin kafirai an je an buɗe shi ko an je an yaƙi kafirai ba. Wala kanal muslimuna fi ziyadati khairin, musulmai ba su taɓa samun wani alkhairi ba tare da Sayyidina Ali. Alkhairin musulmai bai taɓa karuwa ba. To dan ya gaya wa al-Imam Husaini almajiransa kun ji suna faɗa, ku daina ɗaga hankalinku, aqidar su ce nasibici. Na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, in an ce nawasibu a duniya babu banasibi irin Ibn Taymiyyah da almajiransa. Bal Ibn Taymiyyah ma ya jawo yake wani magana a nan, yake cewa idza jaa alqadihu faqala fi Abi Bakrin wa Umar innahuma kana zalimain muta'addaini. Idan wani mai suka ya zo ya soki Sayyidina Abubakar, ya soki Sayyidina Umar, ya ce sun kasance wai azzalumai ne masu ƙetare iyaka, ɗalibai ne lirriyasa, masu son shugabanci ne. Ya ce kana minal ma'alumi anna hadha dhanna law kana haqqan, abin da yake sananne da a ce wannan zaton da ake yi musu gaskiya ne, fa huwa ahaqqu biman qatala alaiha hatta ghuliba. Wannan zaton na cewan mai neman mulki, mai son shugabanci ya fi cancanta akan wanda ya yi yaƙi don neman shugabancin, yana nufin Sayyidina Ali. Wasu fikatid dima'u bi sababil munaza allati bainahu wa baina munazihi, aka zubar da jini saboda jayayya da rikici da ya shiga tsakanin Sayyidina Ali da wanda yake rikici da su. Yace walam yasul bil qatli la maslahatun lid-din wala dunya. Sayyidina Ali abin da ya ɗin nan bai amfanar wa musulunci komai ba, bai amfanar wa musulmai komai a duniya ba. Ibn Taymiyya ne ga Sayyidina Ali haka. Bal a gaba ma sai da ya kawo dogon magana, ba zan karanta ta ba saboda mu shiga karatu, yanda yake cewa musuluncin Sayyidina Ali lokacin da ya shiga musulunci yana ƙarami babu tabbas, saboda musuluncin yaro ne. Malamai kuma sun yi ittifaki, malamai sun tattauna, wasu suna ganin cewa musuluncin yaro bai inganta ba. Dan haka a wajen Ibn Taymiyya yana ganin lokacin da Sayyidina Ali ya shiga musulunci yana yaro, musuluncin sa ma bai inganta ba. To mu dawo mu bar wannan. Idan ya gaya wa Sayyidina Ali haka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ya gaya wa Sayyidina Ali haka, idan Ibn Taymiyya ya gaya wa Sayyidina Ali haka, to ai ba abun mamaki ba ne, ba abun mamaki ba ne dan Ibnu Taymiyya ya gaya wa Sayyidina Ali haka. Bari ku ji abin da yafi ban mamaki shine, ya Allah, afwan sarki, ina so in samu haske.
Masha Allah, eh, akwai da hankali ka shehi.
Yawwa, ga abin da Ibnu Taymiyya yake faɗa. Sai yake cewa to ai ba wannan ba ne abin mamaki, bari ku ji. Dan ya gaya Sayyidina Ali haka ba laifi ba ne, bari ku ji mai faɗa kan al-Imam Husaini din da aka kashe. Irin maganar da ka faɗa kace almajirinsa ya faɗa, wani ba wahabi gashi.
Na'am.
Idan an duba wato a Minhajus Sunna tashi juz'i na 4 shafi na 530 yake cewa walam yakun fil khuruj la maslahatu dinin wala maslahatu duniya. Fitan da al-Imam Husaini yayi babu wani maslaha a cikinsa, maslahan nan na addini ne ko maslahan duniya. Wa kana fi khurujihi wa qatlihi min al-fasadi ma lam yakun yahsulu law qa'ada fi baladihi. Yace fitan sannan da yayi da kashe shi da aka yi an samu fasadi wanda wannan fasadin da ba zai faru ba inda bai fita ba ya zauna a garinsa. Fa inna ma qasadahu min tasilil khairi wa dafa'i sharri, abin da al-Imam al-Husaini yayi nufi na ya samar da alkhairi ya kora sharri, lam yahsul minhu shay'un, ba abin da ya faru a ciki ko guda ɗaya. Yace bal zada sharru bi khurujihi wa qatlihi, sharri ne ya karu lokacin da ya fita, kuma kashe shi ma ya jawo sharri ya karu. Wa naqsil khairi bidhalika, aka samu tawayan alkhairi da haka. Wa sara sababan li sharrin azimin, al-Imam Husaini fitansa ya zamanto sababi ne na sharri mai girma. Wa kana qatlul Husaini mimma aujabal fitan, kashe Sayyidina Husaini yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo fitina, kama kana qatlu Usman mimma aujabal fitan, kaman yanda kashe Sayyidina Usman ya jawo fitina. Wannan Ibnu Taymiyya ne yake gaya wa al-Imam Husaini haka. Sai ya ce wa hadha kulluhu mimma yubayyinu anna ma amara bihi nabi sallallahu alaihi wasallam min as-sabri ala jawri al-a'immati. Wannan abin duka abin da manzo Allah ya nuni na cewa mu yi haƙuri akan zaluncin miyagun shugabanni, wa tarki qitalihim, kar mu je mu yaƙe su, wal khuruji alaihim, kar mu fito mu yi musu tawaye, huwa aslahul umuri lil ibadi fil ma'ashi wal ma'adi, shi yafi wa bayi alkhairi akan rayuwansu na yau da gobe. Yace wa anna man khalafa zalika, duk wanda ya saba wannan muta'ammidan aw mukhti'an, da gangan yayi ko kuma cikin kuskure, lam yahsul bi fi'lihi salahun bal fasadun, ba abin da zai samu na alkhairi akan aikinsa. Yana nufin Sayyidina Husaini. Yace bal fasadun, abin da zai samu kawai fasadi ne zai yaɗu a bayan ƙasa. Yace wa lihadha asnan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala al-Hasan, saboda haka ne ma manzo Allah ya yaba wa al-Imam Hasan ai bi qaulihi, ta yanda annabi ya ce inna bani hadha sayyidun, wannan dan nawa zai zama shugaba, wa sayuslihu Allahu bihi baina fi'atayn azimatayn minal muslimina, Allah zai gyara tsakanin wasu runduna guda biyu da shi na musulmai. Amma walam yuthni ala ahadin, amma manzo Allah bai yabi kowa ba, yana nufin Sayyidina Husaini, la bi qitalin fi fi'atin, bai yabe shi akan ya je ya yaki wata runduna ba, wala bi kurujin alal a'imma, annabi bai yabi Sayyidina Husaini saboda zai je wai ya fita yayi wa Yazid tawaye ba, wala nuzi yadin min da'atin wala mufaraqatin lil jama'a, duk annabi bai yabe shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ibn Taymiyyah yake gaya wa al-Imam Husaini wannan magana. To kaga idan kaga Ibn Taymiyyah ya faɗa ka cikin Minhajus Sunna, ba za ka ji haushi ba idan ka ga misali wani basalafi ya taso da dogon gemunsa cikin fushi yana magana yana cewa ai Imam Husaini shi ya je ya kai kansa aka kashe shi, shi yayi kaza aka kashe shi. Dama ga gurin da ya ciro.
Na'am.
Ga gurin da ya ciro. To bari ka ji, sai ya ce ma Ibn Taymiyyah sai ya ci gaba a can cikin Minhaj din, ga abin da ya ci gaba da faɗa. Sai ya ce wa mimma ya ta'allaqu bi hadhal babi. Abin da yake yana daga cikin abin da yake daga wannan babi na fitan Sayyidina Husaini domin ya je ya yaƙi Yazidu. Sai ya ce an yi ulama a sani annar rajul al-azim, za a iya samun mutum mai girma fil ilmi, yana da ilimi, wa dini, ga addini, minas sahabati, zai iya kasancewa cikin sahabbai, wa tabi'ina, ko cikin tabi'ai, wa man ba'dahum ila yawmil qiyamati, ko daga cikin manyan mutane wanda su zo bayan sahabbai da tabi'ai. Za a iya samu Ahlul Baiti ne wa ghairuhum, zai iya kasancewa ɗaya daga cikin Ahlul Baiti ne ko kuma ba ma Ahlul Baiti ba, sahabbai kenan, yana nufin Sayyidina Husaini. Yace qad yahsulu minhu naw'un min al-ijtihadi maqrunan bizanni, zai iya yin wani ijtihadi amma ijtihadin yana haɗe da zato, wa nau'un min al-hawal khafi, Zai iya yiwa yana da wani ɓoyayyen son zuciya. Wai Sayyidina Husaini fa yana da wani ɓoyayyen son zuciya. Fa ya hasulu bi sababi dhalika ma la yanbaghi ittiba'uhu fihi. Dan haka sai wani abu ya zo ya faru saboda ɓoyayyen son zuciyansa, wanda mu kuma ba za mu yadda mu bi shi akan wannan ɓoyayyen son zuciyan ba. Sai ya ce wa in kana min awliya illahi almuttaqina, ko da yana daga cikin waliyai na bayin Allah masu tsoron Allah, ya ce wa mislu hadha idza waqa sara fitina. Irin wannan abin in ya faru sai ya zamanto fitina. Ma'ana yana nufin Sayyidina Husaini fitan da yayi, ko da waliyi ne ko da jikan annabi ne, to wannan abin akwai wani nau'i na ɓoyayyen son zuciya wanda yake kamar neman mulki ko neman wani abu, da bai fita ba da wannan fitinar da aka samu bata faru ba.
Oho, na'am.
To kaga abinda wannan shimfiɗar da na yi don mutane su fahimci haƙiƙanin yadda Wahabiyawa suke. To amma a nan, Sarki Zaki,
Na shak.
Na farko yadda Ibn Taymiyya ya faɗi da mabiyansa yadda suka faɗi shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi wannan abin da zai faru da al-Imam Husaini filla filla.
Very good. Na'am.
Annabi ya faɗa. To me ya jawo Ibn Taymiyya bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wannan abin zai faru da al-Imam Husaini alaihi salam, me ya jawo kuma Ibn Taymiyya yake faɗa cewa fitansa bai da wani amfani? Wa Ibn Taymiyya yake wa raddi?
Wato fitarsa dole ne.
Kaga wannan abin, eh, ka gani, to da manzo Allah ya faɗa kuma annabi, sannan masu cewa ba a bakin ciki, ka daina bakin ciki in wani abu ya rasu kaza kaza, ya aka yi manzo Allah ya faɗa kuma yi bakin ciki? Ya aka yi sahabban manzo Allah suka faɗa kuma suka yi bakin ciki? To idan mutum yana son ya ga karatun da zan yi yanzu bit tafsili, tunda summary na yi, ya koma cikin Albidaya wan Nihaya na Ibnu Kasir, almajirin Ibnu Taymiyya, ya duba tun daga kan juzu'i na 11. To a cikin juzu'i na 11 ɗin nan, tun daga kan shafi na 521 har zuwa shafi na 583, zai ga abubuwan da ya faru na Sayyidina Husaini da abubuwan da ya tattaro na malamai. Kaga abin da ya sa, Sarki Zaki, na yi na farko, mu dai bayan Shi'a ba ne, mun ajiye wa Shi'a nasu abin da suka je suka ajiye, mun ajiye. A'a, mun dawo cikin gidanmu na ahli sunna, haka ne? To a cikin gidan kuma bari mu zaƙulo daga cikin Wahabiyawa, ko mun ce daga cikin Taimiyawa, tunda shi wannan ya girma a dan Abdul Wahabi, shine Ibnu Kasir. Kaga Ibnu Kasir alal aqalli mahsubun minhum, ana kallon sa kawai almajirin Ibnu Taymiyya ne. Da aka karkace wannan abin da zan karanto a shi an ci ne, shi a ba shi an ci ba ne, ka tsaya ka ji, Taimiyanci ne, Taimiyanci ne, kuma abu ne wanda yake ƙarara gashi, ba shi an ci ba ne kuma ba ɗariƙanci ba ne. Ka jiddal abin da ya faru ne. To amma abu na farko, ga hadisan da ya kawo. Al-Imamu Ahmad, zan dinga tsallake isnadi saboda lokaci ya gara mana da gudu. Al-Imamu Ahmad shi a shafi na 570 ya kawo hadisin da Al-Imamu Ahmad radiyallahu ta'ala anhu ya kawo akan yaya manzo Allah ya sufanta yanda za a kashe Al-Imamu Husaini. Daga Anas ya ce, Sayyidina Anas ya ce, ista'azana malakul matsari an ya'tiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Mala'ikan ruwa ya nemi Allah ya bashi izini ya zo ya gaishe da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa uzina lahu, aka yi masa izini, aka ce je ka gaishe da annabi. Fa qala li Ummi Salma, manzo Allah sai ya ce wa matarsa Sayyidatuna Ummu Salma radiyallahu anha, ihfazi alaina albaba la yadkhulu ahad, ki tsaya ki tsare mana ƙofa, kar ki bar kowa ya shigo. Fa jaa al-Husayn ibn Ali fa wasaba hatta dakhala. Sayyidina al-Husayn dan Sayyidina Ali, jikan manzo Allah, sai ya zo. Ummu Salma ta tare shi, ya ƙi ya taru, ya ture ta har sai da ya shiga. Faja'ala yas'idu ala katfi alaman kibin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kama ya hauka faɗan manzo Allah, ya sauko ya zauna a jikin manzo Allah, yana ta wasa a jikin manzo Allah. Faqala lahul malaku, wannan mala'ikan sai ya kalle shi sai ya ce wa manzo Allah, atuhibbuhu, kana son sa ne? Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, na'am. Manzo Allah ya ce eh, ina son shi. Qala, sai ya ce, fa inna ummataka taqtuluhu, to al'ummanka ne za su kashe shi. Wa in shi ita, in kana so, a raitukal makanan ladhi yuqtalu fihi, zan nuna maka gurin da za a kashe shi. Ƙala, sai ya ce, fadaraba biyadihi, shi mala'ikan sai ya bigi hannunsa, fa arahu turaban ahmar, sai ya nuna wa manzo Allah wata jar ƙasa. Fa akhazat Ummu Salamata zalika turabi fa sarrathu fi tarafi sawbiha. Bayan mala'ikan ya tafi, annabi ya nuna mata ƙasan, Sai ta kwashi wannan jan ƙasan a gurin da za a kashe al-Imam Husaini, sai ta kama gefen zaninta, sai ta zuba a ciki, sai ta ɗaure. Faƙala ƙala ya ce marwaicin, fa kunna nasma'u yuqtalu bi Karbala, muna ta jin cewa za a kashe Sayyidina Husaini a Karbala. Kaga manzo Allah wade an gaya masa sallallahu alaihi wasallam za a kashe al-Imam Husaini a Karbala. To kai Ibnu Taymiyya da ka zo kana cewa da bai fita ba, da bai kaza ba, na ɗayan biyu ne: ko ya zama da a'a munafurci ne yasa ya ɓoye wannan hadisin da kiyayyen Ahlul Baiti, ko kuma ya zama da a'a jahili ne dama bai sani ba, sai a daina kiransa da Shehul Islam.
Na'am.
Ka ji hadisi na ɗaya, Sarki Zaki? Mu tafi hadisi na biyu.
Na'am.
Wannan hadisin shi kuma daga wato Sayyidina Ali bin Abi Talib ne radiyallahu ta'ala anhu. Shi ma duka wannan cikin Albidaya wan Nihaya ne. Sayyidina Ali bin Abi Talib lokacin da zai tafi Siffinu, yaƙin da yake tsakaninsa shi da Muawiya, marra bi Karbala'in inda ashjaril handali, sai Sayyidina Ali ya shige wajen da Karbala, gurin da za a kashe Sayyidina Husaini, ga wasu bishiyoyin karmami a gurin. Wa huwa zahibun ila Siffin, Sayyidina Ali zai tafi Siffinu. Fasa'ala an ismiha, sai ya ce ya sunan nan gurin? Faƙila, sai aka ce mai Karbala, sunan gurin Karbala. Faƙala, sai ya ce karbun wa bala'un, baƙin ciki da kuma bala'i. Fanazala, Sayyidina Ali sai ya sauka, wa salla inda shajaratin hunaka, sai ya samu wata bishiya a gurin sai ya sallah. Sun maƙala, sai ya ce yuqtalu ha huna shuhada'un hum khairu shuhada'i ghairi sahaba. Yace a nan gurin za a kashe wasu mutane shahidai wanda su ne mafi alkhairin shahidai bayan sahabbai. Yace yadkhuluna aljannata bighairi hisabin, waɗannan shahidan za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Wa ashara ila makanin hunaka, Sayyidina Ali sai ya nuna wa mutane wani guri, ya ce kun ga can, a can za a kashe Sayyidina Husaini. Fa allamuhu bi shay'in, sai suka yi wa gurin alama da wani abu. Fa qutila fihi al-Husayn radiyallahu anhu, a wannan gurin aka kashe al-Imam Husayn radiyallahu ta'ala anhu. Wannan hadisi na biyu. To Ka'abul Ahbari, wanda ɗaya ne daga cikin malaman Yahudawa da ya musulunta, ya rawaito mana athar wanda shi ma al-Imam Ahmad ya rawaito, Ibn Kasir ya rawaito akan kashe al-Imam Husayn radiyallahu ta'ala anhu. Yake cewa Abul Janab al-Kalbi wa gairuhu sun ce, sun rawaito anna ahla Karbala la yazaluna yasma'una nauhal jinni ala al-Husayn radiyallahu ta'ala anhu. Kai mai cewa ba a kuka dan an kashe Sayyidina Husaini, suka ce mutanen yankin wannan Karbala din ba su gushe ba, kullum yasma'una nauhal jinni, suna jin kukan aljanu alal Husaini ta yanda aka kashe Sayyidina Husaini, suna jin aljanu suna kuka, suna cikin damuwa. Wa hunna yaqulna, aljanun ga abin da suke faɗa: masahar rasulu jabinahu falahu bariqun fil hudud abawahu min aliya Quraish jadduhu khairul judud. Haka suke waƙa suke rerawa, aljanu ne suke kukan an kashe jikan manzo Allah. Yau a cikin al'ummar manzo Allah ake samun wani dan sunansa almajirin Ibnu Taymiyya yake iya kallon ƴaƴan annabi yake iya cewa wa ya ce ya fita ya je ya sabawa shugabanni.
Sallallahu.
Sunan wannan jikan annabi, sunan wanda kake cewa za a je a kashe, sunan shi jikan Abu Sufyan. Kana da hankali, ka san me kake yi? Aljanu gashi abin da suke faɗa, suke cewa manzo Allah ya shafi goshin Al-Husaini, falahu bariqun fil khudud, yana da hasken fiska, abuwahu min aliya Quraish, iyayen Sayyidina Husaini su ne madaukaka a cikin Quraish, jadduhu khairul judud, kakan al-Imam Husaini shine mafi alkhairin kakannin duniya gaba ɗaya.
Nura.
Bal sai suka ce to lokacin da aljanu suke rora wannan waƙar, wasu mutane sai suka ji waƙar da aljanu suke rerawa, su ma sai suka kama rerawa, sai suka ce kharaju bihi wafadan ilaihi fahum lahu sharrul wufud. Sun yaudare shi, suka alse da al-Imamu Husaini ya fito, suka zamanto su ne mugayen mutane. Qatalu ibn binti nabiyihim, suka kashe dan yar annabinsu.
Sallallahu.
Sakanu bihi naral khulud, da kashe al-Imamu Husaini sai sun shiga wuta. To Ibnu Asakira ma ya rawaito cewan shi Ibnu Kasir ya kawo, ya ce wasu mutane sun tafi lokacin za su je su yaƙi wani yanki na ƙasar Rum. Fa wajadu fi kanisatin maktuban, sai suka ga a cikin wani coci an rubuta, a cikin coci ne amma sai suka ga an rubuta da manyan baki: atarju ummatun qatalat Husainan shafa'ata jaddihi yawmal hisabi. Atarju ummatan qatalat Husainan, yanzu al'ummar da suka kashe Sayyidina Husaini su ne za su yi kwaɗayin shafa'ata jaddihi, ceton kakansa, yawmal hisabi, ranar kiyama, a jikin cocin.
To.
To fasa'aluhum, sai suka tambayi kiristocin cocin, man kataba haza, wa ya rubuta wannan?
Faqalu, kiristocin sai suka ce musu, inna hadha maktubun hahuna min qabli mab'asi nabiyyikum bi salasati mi'a sana. Wannan abin yana rubuce tun kafin aiko annabinku da shekara 300 yana rubuce.
Ah,
Ka duba, ana kuka da bakin cikin al-Imamu Husaini tun kafin zuwan manzo, tun kafin a haifi sayyidina Rasulullahi da shekara 300, kafin a haifi manzo Allah da shekara 300.
tun kamun a haife shi ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am.
Eh, kafin a haifi annabi da shekara 300. A duba, yana nan cikin Albidaya wan Nihaya na Ibnu Kasir.
Wato abinda Allah ya tsara ne yasa wanda zai ce gaskiya maganan ka wannan ya sa Eh, ya sa mutum ya kafurta ba mai cewa shi ya kai kanshi.
Abinda Allah ya tsara ne. Yawwa.
Na'am.
Me ce a ce kai kansa sai ya zo ya kafirta. Kuma dama zaka samu ba cikin almajirai su Ibnu Taymiyya ba da su ne ana maganan Yazidu. Yazidu an taba yin fasiki fajiri la'anan ne irin Yazidu?
Mm.
Fasiki fajiri la'anan ne ba taba yin irinsa ba. Duk wanda aka kira sunan Yazidu ma bai tsine mai ba zai iya yin laifi.
Ah, to Allah tsine masa. Wai wai ya billahi.
Amin.
Na'am.
Ƙwarai da gaske.
Mm.
Ko ku zo kuna magana ba fa sahabi ba ne, a zamanin Sayyidina Usmanu ne fa ya zo Yazidun nan ake magana an haife shi, ko zamanin Sayyidina Umaru ne. Ba sahabi ba, kawai ku zo ku damu mutane da shi. To bari ka ji abun mamaki, al-Imam Ahmad sai ya ƙara kawo hadisi daga Ibnu Abbas. Manzo Allah yana sifanta yanda ya ga za a kashe Sayyidina Husaini. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manami, na ga manzon Allah a bacci, binisfin nahari, tsakiyar rana, a sha'asa a gabara, manzo Allah gashinsa ya dunkule, ga ƙura akan manzo Allah. Yace haka na ga manzo Allah cikin wani irin hala muzriya, ma'ahu qarura fi hadamin, manzo Allah ya riƙe wata kwalba, a cikin kwalban ga jini. Fa qultu, in ji Ibn Abbas ya ce sai na ce, bi abi anta wa ummi ya rasulullah, ina fansanka da ran mahaifina da ran mahaifiyata ya rasulullah, ma haza, me wannan?
Mm. Mm.
Kala, sai manzo Allah ya ce haza damul Husaini wa ashabihi, wannan jinin al-Imam Husaini ne shi da sahabbansa. Lam azal altaqiduhu munzil yau, tun da yau tayi kullun tsince jinin su nake yi ina sawa a cikin kwalba. Ibnu Abbasin ya ce kala Ammar ya ce fa ahsaina zalikal yawm fa wajadnahu qad qutila fi zalikal yawm. Bayan an kashe sayyidina al-Imam Husaini sai muka dinga irga kwanaki har zuwa ranar mafarkin Ibnu Abbasin ɗin nan, sai muka ga a ranar da Ibnu Abbasin yayi mafarkin nan a ranar aka kashe al-Imam Husaini. To bayan wannan shi sayyidina Ibnu Abbasin ya ƙara kawo wata riwaya, riwayan Zaid ibn Ja'adani, yake cewa istaiqadha Ibnu Abbasin min nawmihi fastarja. Sayyidina Abdullahi bin Abbasin ya tashi daga baccinsa, fastarja, kawai sai ya kama istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala, sai ya ce qutilal Husayn, wallah wallahi yau an kashe al-Imam Husaini. Fa qala lahu ashabuhu, sahabbansa sai suka ce mai kalla ya Ibn Abbas, a'a kalla, ba a kashe Imam Husaini ba.
Mm.
Qala, sai ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu zujajatin min dami, na ga manzo Allah a mafarki annabi yana riƙe da wata kwalba cike da jini. Fa qala, sai ya ce ala ta'lamu ma sana'at ummati min ba'di? Ibnu Abbasin, baka san me al'umma ta suka yi bayana ba? Qatalu ibn al-Husaina, sun kashe min ɗana al-Husaini. Wa haza damuhu wa damu ashabihi, wannan da kake gani jininsa ne da jinin sahabbansa.
Mm.
Arfa'uhuma ila Allah, zan nuna wa Allah ga abin da al'umma ta suka yi. Qala, sai ya ce fakataba zalika al-yawm alladhi qala fihi wa tilka sa'a fama labisu illa 24 yawman hatta ja'ahum al-khabaru bil Madinati annahu qutila fi dhalika al-yawm. Sayyidina Ibnu Abbas ya ce muka zauna muna irga kwanaki, yadda muka irga kwanaki 24, kwanaki 24 yana cika labari ya zo mana a ranar cewa an kashe al-Imam Hussein alaihi salam bayan wannan mafarkin da. To wannan bari ka ji, ka ji ruwayan Ibnu Abbas. To mu tafi gurin sai da tuna Ummu Salama radiyallahu anha. Daga Razin, shi Razin ya karbo daga sai da tuna Ummu Salama, tace dakhaltu ala um, ya ce dakhaltu ala, daga Razin an Ummu Salama ko qalat, tace ita Razin din, dakhaltu ala Ummi Salamata, na shiga wajen Ummi Salamata matan manzo Allah, wa hiya tabki, sai na samu tana kuka. Fa qultu, sai nace ma yubkiki, me yasa ki kuka? Fa qalat, sai tace ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manami, na ga manzo Allah a cikin bacci, wa ala ra'aski wa lihiyatihi turab, ƙasa ya cika gemun annabi, ƙasa kuma ya cika kan manzo Allah.
Mm. Mm.
Fa qultu malaka ya Rasulullah, sai nace annabi me ya same ka haka, ga ƙasa a gemunka ga ƙasa a kanka.
Mm. Mm.
Ƙala, manzo Allah sai ya ce shahidtu qatala Husaina, qatala Husaini anifan, Ɗazu na je na ga yadda aka kashe ɗana Sayyidina Al-Husaini.
Akbar.
Manzo Allah yana faɗa, yana gayawa sahabbansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wannan. To al-Imamu Ahmad ya ƙara fitarwa shi ma daga Ammar ƙala ya ce sami'tu Umma Salma qalat, na ji Ummu Salma tana cewa sami'tul jinna yabkina ala Husaini. Ita matan manzo Allah tace na ji aljanu sun rusa kuka, suna fashewa da kuka akan lokacin da aka kashe sai.
Jama'a ku ya ha malam ya dawo.
Yau kai da kake cewa ba a bakin ciki, ba a kaza, gashi tana faɗa ta ji aljanu suna kuka. Ta ce wasa mitul jinna tanuhu, ina jin aljanu suna niyahi. Anniyah shine kukan mutuwa, mutum ya dinga kuka cikin bakin ciki. Sannan Al-Husayn ibn Idris ya rawaito daga Hisham ibn Hisham daga mamansa, ita kuma maman daga Ummu Salama, tace sami'tul jinna tanuhu, na ji aljanu suna kuka alal Husaini akan kashe al-Imam Husaini. Wa hunna yaqulna, ga ma abin da aljanun suke cewa: ayyuhal qatiluna zulman Husaina, abshiru bil azabi wat tankili, kullu ahli samai yad'u alaikum min nabiyyin wa mursalin wa qabili, qallu intum ala lisan ibn Dawud wa Musa wa sahibil injili. Wannan alwaka aljanu suke yi cewa me? Ya ku wanda kuka ci sayyidina al-Husaini zulman saboda zalunci, abshiru bil azabi wat tankili, ina muku bakin albishir da azaba da me raɗaɗi. Saboda me? Kullu ahli sama'i yadu alaikum, mutanen sama da ƙasa kowa yana musu mugunyan addu'a. Masu cewa ai ba yanzu addu'a zaka dinga yi ba, mu muna faɗa Allah ya tsine musu albarka, saboda gashi an ce kullu ahli sama'i yadu alaikum, duk mutanen sama da ƙasa suna musu mugunyan addu'a, min nabiyyin, tun daga kan annabawa, wa mursalin wa qabili, annabawa da mursalai duka addu'a suke musu. Qadlu intum ala lisan ibn Dawuda, aljanin suka ce an tsine wa makasan sayyidina al-Husaini a bisa harcen Ibnu Dawuda, Annabi Sulaimanu kenan. Wa Musa, an tsine musu a harcen Annabi Musa, wa sahibul injili, an tsine musu a harcen Annabi Isa. To gashi nan abin da Ibnu Kasir sai ya zo nan sai ya ce to abin da aka rawaito na abin da ya samu wanda suka kashe sayyidina Husaini, wani zaka ga hannunsa ya shanye, wani ya yi kaza ya samu kuturta, wani ya yi kaza. Ya ce mafi yawan abin da aka rawaito Ibnu Kasir ya ce dukansu sahihai ne, ya ce dukkansu sahihai ne. To a nan sarki zaki kaga wannan hadisan mai manzo Allah ya gwada mana tun kafin damuwan manzo Allah da damuwan al'ummansa, da yanda manzo Allah ya suranta mana yanda 'yan ta'adda suka yi ta'addanci wa ɗansa alaihi wa ala nabiyina Abdul salatu wasalam. To barka ji abun mamaki, na yi talhisi na lakkaso, zan karanta shi a gurguje yanda aka kashe al-Imam Husaini din da irin abin da ya faru a gurin da irin suran kashe shi din. Kar wani ya ce wannan abun oh shi'a shi'a, ka ji da kyau ga abin da Ibnu Kasir ya faɗa. Ya ce wa hadhihi sifatu maqtalihi radiyallahu anhu, ya ce ga sifar yanda aka kashe al-Imam Husaini, ma'khuzatun min kalami a'immati hadha sha'an. Ya ce na ciro wannan maganan daga maganganun malaman tarihi kuma malamai na Ahlus sunna. Ya ce la kama yaz'amuhu ahlut tashayyu, ba irin yanda shi'a suke rayawa an kashe al-Imam Husaini ba, min al-kazibi, na ƙarya, as-sarihi, wanda yake a bayyana, wal buhutani, da kuce. To kaga ba maganan shi'a zai kawo ba, tunda ba maganan shi'a zai kawo ba, zai kawo maganan da aka yadda da shi ko? To bari mu karanta a nan. Idan da ɗan da yake mai imani a zuciyansa, in dai ya ji wannan kuma baya bakin ciki da kashe al-Imam Hussein, wallahi ba mumini ba ne. Ya binciki imaninsa. Ba al-Imam Hussein ba, abin da za mu karanta yanzu, in ya zama na kafiri aka yi wa wannan abin, ka ji baka ji wani bakin ciki a ranka ba, baka ji tausayi ba, wallahi kai ba mumini ba ne. Ga abin da yake faɗa. Na farko, a lokacin da al-Imam Husaini alaihi salatu wassalam ya fita, sarki zaki, bayan ya fita ya je yanda zai je, mutane biyar ne waɗanda su ne manya-manyan jigajigan masu hannu gurin kashe al-Imam Husaini, su suke juya abin. Na farkon su shine Yazid ibn Muawiya la'natullahi alaihi. Yazid dan Muawiya, Allah ya tsine masa albarka, shine mutum na farko. Sannan na biyunsa, kwamandansa da ya sa, shine Ubaidullahi bin Ziyad, wanda yake da hannu wajen kashe al-Imam Husaini, shi yake rarraba rundunan yaƙin. Na ukunsu shine Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda shi kuma shi Ubaidullahi bin Ziyadin ya naɗa shi shi ma. Sannan mutum na huɗu, wanda shine baƙin la'anan nan tataccen, shine Shammar ibn Ziljawshan.
Shammaru ibn Ziljawshan, shi wannan shine kusan wanda kowa ma yana ɗarɗarɗin taɓa al-Imam Husaini, amma shine jagaba jagaba. Mutum na biyar shine Al-Hur bin Yazid At-Tamimi. To shi wannan Al-Hur bin Yazid At-Tamimi din shine farkon wanda suka fara haɗuwa da al-Imam Husaini, ya taho da runduna mutum 1000. Al-Imam Husaini ya zo ya ce to gashi mutanen Iraki sun fito sun nuna suna son in zo. Ya ce masa a'a, ba gaskiya ba ne. Suka yi ta jayayya. Sai al-Imam Husaini ya ce to tunda har kun fito za ku yaƙi ni, ku banni na juya in koma Madina ko in tafi wani guri, shikenan in rabu da ku. Shi wannan mutumin sai ya ce a'a. Sai Ubaidullahi bin Ziyadin ya turo mai da wasiƙa, ya ce kar ya rabu da al-Imam Husaini, duk yanda al-Imam Husaini yayi ya bi shi. Daga ƙarshe ma ya ce rundunansa su dinga tura al-Imam Husaini har sai sun kawo shi Kufa, sun kawo shi wajen kusan nan Karbala yanda za a zo a kashe shi. To sai ya zamana bayan ya tafi da runduna 1000, sai aka samu a Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas, sai ya biyo bayan wannan shi kuma da runduna 4,000.
Eh?
Suka zo suka ritsa 'ya'yan annabi da jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, jikokin annabi suka ritsa su a wannan gurin. So a nan aka yi ta munawasha. al-Imam Husaini yana ce musu ku banni in tafi, suna cewa al-Imam Husaini ba zai tafi ba sai dai ɗayan biyu, ko a yi yaƙi ko kuma ya yadda ya miƙa wa Yazidu kai. Shi kuma al-Imam Husaini ya ce waye Yazidu? Waye Yazidu? Mutumin banza, ɗan zina, ni zan miƙa masa kai? Ya ce ba zai yiwu ba. Al-Imam Husaini ya ce ba zai yiwu ba. To ƙarshe har abin da ya faru ya faru, waɗannan mutane biyar ɗin. To shi wancan Shammaru ɗin gashi abin da yake faɗa lokacin da suka zo suka kewaye al-Imam Husaini, sun yi kwanaki sun hana shi kaza, sun tara rumfansa da ruwa da kaza. Al-Imam Husaini ya sa an kafa tanti tanti, matansa da harim nasa da 'ya'yansa da ƙannansa duka suna ciki. To al-Imam Husaini alaihi salam sai ya zama wanda ya fara zuwa ya buɗe yaƙi shine Shammar ibn Zuljawshan. Da ya ɗauki mashi sai ya je ya samu rumfan al-Imam Husaini ya buga mata, sai ya ce a bashi wuta zai kona matan al-Imam Husaini. Sai aka tare shi aka hana shi. Har yana tafiya yana waƙa yana cewa khallu idatallahi khallu an shammari, ya ku makiya Allah, waya al-Imam Husaini, ku matsa ku ba wa Shammar guri, yadribuhum bi sayfihi wala yafir, zai bige su da takobin su wanda baya jin tsoro ba zai gudu ba. To ga yanda Ibnu Kasir ya kawo abin, zan karanta in fassara, karka ce ruwayan mu ne, ba namu ba ne. Zaka ji me Ibnu Kasir ya faɗa. Ga abin da yake faɗa. Sai yake cewa wasammama alaihimul a'da, abokan gaba suka zo suka kewaye su al-Imamu Husaini min kulli janibin, ta kowane ɓangare, wa takatharu alaihim, suka mamaye su suka yi musu yawa. Wa takana ashabul Husaini baina yadayhi, sahabban al-Imamu Husaini ɗaya bayan ɗaya al-Imamu Husaini yana kallo suna karewa, a kashe wannan, a kashe wannan, hatta lam yabqa ma'ahu ahadun illa Suwaid bin Amr bin Abil Muta al-Khusai. Sai zamana daga cikin mutanen al-Imam Husaini alaihi salam. Sarki zaki, ana tare da ni?
Eh, ina zuwa, ina tare da kai.
Na'am, to shikenan. In ci gaba da karatu ko tsaya?
A mu ci gaba. Wani da kira nake so blocking mai shi, bismillah.
Na'am, sai ya zamana duk mutanen al-Imam Husaini da 'ya'yansa da kowa an kashe su, sai mutum ɗaya, shine Suwaidu bin Amr bin Abil Muta al-Khusai. Shi kaɗai ne mutumin al-Imam Husaini. To bari ka ji wa aka fara kashewa, dan mutane sukan ɗauka ta'addancin ya tsaya kan al-Imam Husaini ne. Wa kana awwalu qatilin qutila min bani Abi Talib yawma izin, farkon wanda aka fara kashewa daga cikin dangin al-Imam Husaini shine babban dan al-Imam Husaini, Aliyul Akbar ibn al-Husaini bin Ali, shine farkon da al-Imam Husaini da yan ta'adda suka zo suka kashe shi. Mahaifiyarsa ita ce Laila bintu Abi Murra bin Urwa bin Mas'ud Saqafi. Wanda ya soke shi shine Munqis bin Nu'man al-Abdi, ya ɗauko mashi ya kalli wannan ɗan al-Imam Husaini ɗin ya burma mai mashi a cikinsa, ya kashe ɗan al-Imam Husaini. Sannan shi wannan abin da ya sa shi suka fara kashewa, jarumi ne, ya fito yana kara al-Imam Husaini, yana kara babansa. Dan har yana yin baituka lokacin da yake tara al-Imam Husaini, yana cewa ana Aliyu ibn Husaini bin Ali, ni ne Aliyu dan Husaini dan Ali, nanu wa rabbil baiti aula bin nabi, na rantse da ubangijin ɗakin Ka'aba mu muka fi cancanta da annabi ba ku ba. Tallahi la yahkumu fina Ibnu da'i, na rantse ba wani ɗan zina da zai zo cikin mu ya ce zai mulke mu. Kaifa tarawna al-yawma sitri an abi, yau ya kuka ga yanda nake kara babana. To shi suka fara kashewa. Suka fara kashewa. To bayan sun yi wannan, Yace falan ma da anahu murra, lokacin da wannan mutumin ya ɗau mashi ya soka mai, ihtawashat rijalu, mutanen kawai sai suka zo rundunan Yazidu suka kewaye shi, faqada uhu bi asyafihim, suka ɗauki takobi sai sara, wannan ya sare shi ta nan, wannan ya sare shi ta nan. Faqala al-Husayn, sai al-Imam Husayn yana kallo suna kashe ɗansa, sai ya ce musu qatalallahu qauman qataluka ya bunayya, Allah ya la'anci mutanen da suka kashe ka ya kai dan ɗana. Ma ajra'ahum ala Allah, abun mamakin taurin kan wannan mutanen akan lamarin Allah, wa alanti haki maharimihi, da yanda suke keta alfarman Allah. Fa'alar duniya ba da kal afaf, ya ce ba mu da abin da muke buƙata a duniya bayan ka. Ƙala sai ya ce marwacin ya ce wa kharajat jariyatun ka annaha shamsu husnan, sai wata daga cikin rumfan al-Imam Hussein, wata budurwa haka kyakkyawa sai ta fito, kai ka ce rana ne. Faƙalar sai ta ce ya ukhayya, shi dan al-Imam Hussein da aka kashe, sai tana ihu tana cewa ya dan ƙaramin dan uwana, wa yabna ukhayya, ya dan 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 ƙaramin dan uwana. Fa iza hiya Zainabu binti Ali min Fadima, kanwan al-Imam Husaini ne, yar Sayyidina Ali, yar na Fadima.
Okay.
Fa akabbat alaihi wa huwa sari'un, sai ta rungume gawan dan uwanta nan Sayyidina Husaini, wa huwa sari'un, yana makyarketan zai mutu, ransa zai fita.
Na'am. Mm.
Kala sai ya ce faja al-Husaini, sai Sayyidina Husaini ya zo saboda ana cikin yaƙi, fa kaza biyadi ha fa adkhala hal fustat. Sayyidina Husaini sai ya kama hannunta sai ya shigar da ita cikin rumfa, ya ce ta koma. Wa amara bihil Husaini fa huwila min huna ila bayna yadayhi inda fustadihi. Sayyidina Husaini sai sa aka ɗauke shi yana makyarketan mutuwa, ya ce ku ajiye shi a gefe a gaban rumfana. Aka je aka ajiye shi. Bayan an kashe shi, wanda aka kashe sun maƙutila Abdullahi bin Muslim bin Aqil, aka kashe Abdullahi dan Muslim dan Aqilu, aka zo aka kashe Aunu da Muhammadu ƴaƴan Abdullahi bin Jafar, sannan aka zo aka kashe Abdurrahman da Jafar, su kuma ƴaƴan Aqilu bin Abi Talib. Sannan aka zo aka kashe Alqasim ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, dan al-Imam Hasan wanda suka rako al-Imam Husaini tare. To bayan ana cikin wannan, to bari ka ga tashin hankali, ga surar yanda aka kashe al-Imam Husaini. Bayan an mai wannan, an kashe mai yan uwa da ƙanne da yara. Wa makasal Husainu naharan dawilan la yatihi rajulun illa raja anhu. Sayyidina al-Imam Husaini sai ya zauna a bakin rumfan. Duk wani wanda ya zo daga rundunan, in ya zo ya kalli al-Imam Husaini, zan iya kashe shi, sai ya ji ya kasa kashe shi, sai ya juya. Ya ce la yuhibbu an yali qatlahu, ba wanda yake so ya kashe al-Imam Husaini. Hatta ja'ahu rajulun min bani Buda'a, sai da wani mutum daga kabilar Bani Buda'a ya zo, yuqalu lahu, sunansa Malik ibn Nasir, sunansa Maliku dan Nasiru. Fadarabal Husaini bisayfi ala ra'sihi fajarahu, ya ɗau takobi ya sara akan al-Imam Husaini alayhi salam, sai da ya zamana ya ji wa al-Imam Husaini ciwo.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wa kana alaihi burnus, akan al-Imam Husaini akwai wani burnus, irin doguwar hula ɗin nan, sai da ya hula ta.
Mm.
Famtala adaman, wannan hulan na al-Imam Husaini sai da ta cika da jini. Faqala lahu Husaini, sai sayyidina Husaini ya ce masa la akalta biha wala sharibta, hannun nan da ka sare ni da shi, daga yau ba za ka ƙara ci da shi ba, ba za ka ƙara sha da shi ba. Haka kuwa kafin ya mutu sai ya zamanto yayi paralyze.
Mm. Mm.
Kafin ya mutu sai ya zama samu paralyze. Ya ce wa sharaka Allahu ma'az zalimina, Allah ya tashe ka tare da azzalumai. Summa alqal Husainu zalikal burnus wa da abi imamatin fatamma biha. Al-Imam Husaini ya cire wannan hulan ya wurgar da ita, sannan ya ce a kawo masa rawani. Aka kawo masa rawani sai ya daura a kansa. Sun maƙala, sai marawaicin ya ce summa innal Husaina a aya, jini sai ya hau kan sayyidina Husaini sai ya mai yawa. Sayyidina Husaini sai zamana yana jin jiri a aya.
Mm.
Fa da ala babi fustatihi, sai ya je bakin rumfan ɗakinsa sai ya zauna.
Mm.
Wa utiya bi sabiyin sagirin min auladihi, sai aka ɗauko yaro ɗan goyi daga cikin 'ya'yan sayyidina Husaini, jariri.
Eh.
Sai aka kawo sayyidina Husaini. Fa ajlasahu fi hijrihi, sayyidina Husaini sai ya dora wannan ƙaramin yaron akan cinyansa. Summa ja'ala yuqabbiluhu wa yashummuhu, sai yana sumbantan yaron, yana shinshina yaron, wa yuwaddihu, kuma yana yi wa yaron bankwana, wa yusi alahu, kuma al-Imam Husaini yana yi wa iyalansa wasiya. Ana cikin haka faramahu rajulun min bani asadin yuqalu lahu Ibnu Muqidin Nar bi sahamin fazaba hazalikal gulam. Akwai wani mutum sunan shi Ibnu Muqidin Nar, dan mai kunna wuta, sunan shi Muqidin Nar, dan mai kunna wuta. Sai ya ɗauki fiya, da ya ɗauki fiya sai ya duba wannan jaririn da yake hannun Sayyidina Husaini, sai ya dame, sai da ya fara wuyansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna
Yana hannun dan jariri ne, dan Sayyidina Husaini, ya ɓara wuyansa.
Raji'un. Inna
Ya zama na hannunsa ya cika da jini, hannun Sayyidina al-Imam Hussein ya cika da jini bisahamin bidami zalikal gulami.
lillahi.
Shikenan fatalaqa Husaini damu fi yadihi, Sayyidina Husaini sai yana tara jinin wannan yaron da ya zuba a hannunsa. Wa alqahu nahwa sama'i, Sayyidina Husaini sai ya watsa jinin sama. Wa qala, sai ya ce: Rabbi in taku qad hasibta habista annan nasara minas sama'i faj'alhu lima huwa khairun. Allah, in ka sa ba mu da nasara, to Allah ka sa wannan abin ya zamanto mana alkhairi. Wanta qimlana, Allah ka bi mana kadinmu min zalimin, daga waɗannan azzalumai. Sannan ana cikin haka, warama Abdullahi bin Uqbatal Ganawi Ababakar ibn al-Husayn bisahamin faqatalahu. Akwai dan al-Imam Husayn mai suna Abubakar ibn al-Husayn, akwai wani ana ce mai Abdullahi al-Ganawi, shi ma ya ɗauki kifiya ya duba wannan yaron ya harba ya kashe shi.
A'a, bayan an kare wa yaron kai kuma shi kuma aka kuma soka wa
Faqatalahu. Aka samu wani babban wani daga cikin yaran al-Imam Husayn, shi ma aka kashe shi. Sun maƙutila Abdullahi. To akwai ƙannan al-Imam Husayn wanda suke uba ɗaya ba uwa ɗaya ba. Aka kashe sun maƙutila Abdullahi, aka kashe Abdullahi wal Abbas da Abbas, wa Usman da Usman, wa Jafar da Jafar, wa Muhammad da Muhammad, su biyar. Banu Ali bin Abi Talib ikhwatul Husayn labi, su biyar yana kallo duka sai da aka yanka su aka kashe su gaba ɗayan su. Al-Imam Husayn yana kallo. Wannan shine yadda Ibn Kasir ne yake kawowa yanda ka ji ɗin nan.
Ya
Bayan an kashe su gaba ɗayan su, sai ya zamana Sayyidina Husaini shi kuma ga jini yana zuba. To wa qadishtadda adashul Husaini, sai Sayyidina Husaini kishi ya kama shi sosai. Fa hawala an yasila ila ma'il furati, sai yana ta ƙoƙari ya je ya samu ruwan furatu saboda ya dan sha. Famana udunahu, sojojin Yazidu sai suka shiga tsakanin al-Imam Husaini da ruwan suka hana shi. Lokacin da suka hana shi ruwan nan kuma, kar ka manta lokacin farkon yaƙin da aka je, al-Imam Husaini shi ya fara tara ruwan. Da ya fara tara ruwan da aka zo ya ce aka ɗiba wa dawakinsa, sai ya ce dawakinsu su ma ku ba su su sha, su ma ku san musu ruwan. Amma da suka zo suka tare shi, shi kuma sai suka hana shi, suka sare shi, gashi yana jin kishi yana jin jiri, suka hana al-Imam Husaini alayhi salam. Falamma a hawa ilaiha, da al-Imam Husaini yayi yunkuri yana son ya je wajen ruwan, ramahu Husaini bin Namirin bisamin fi hanakihi. Wani ana ce mai Husaini bin Namirin ya dubi al-Imam Husaini ya wullo mai kifiya fi hanakihi, nan ɗinsa kan leɓensa. Pap, eh, sai kan leɓensa nan dasorin nan sama, sai da ya kula shi kifiyar ta tsaya cak a gurin.
Ya soka masa. Eh, eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Fa sabatu, bayan ta samu al-Imam Husaini, fanta za'ahul Husaini min hanaki, al-Imam Husaini ya ja kifiyan ya cire daga gurin.
Mm.
Fa fara damu fatalaqaw biyadihi, sai jini ya kwararo, sayyidina Husaini ya tara jinin da hannunsa. Sun marafa ila sama'i, sai ya daga hannunsa sama, wa huma mamlu'atani daman, sun cika da jini. Sun marama bihi ila sama'i, sai ya watsa jinin sama. Wa qala, sai ya ce: Allahumma asihim adadan, Allah waɗannan mutanen Allah ka gansu ka ƙididdige su, wa qatuluhum badadan, ka kashe su gaba ɗayan su ɗaya bayan ɗaya, wala tazar alal ardi minhum ahadan, kar ka bar ko mutum ɗaya a cikin su. Wada alaihim du'a'an baligan, sayyidina Hussein yayi ta musu addu'a waɗanda suke masu zafin gaske. To bayan ana cikin haka, yana cikin wannan halin, summa ja'a Shammar Zuljawshan kenan, shi Shammar Zul
Jama'a kuwa.
Ana ji na ko sarki?
Yana jin ka.
Na'am. Summa ja'a Shammar Zuljawshani, sai Shammar Zuljawshani sai ya zo. Da ya zo ya ga al-Imam Husaini a wannan halin, wa ma'ahu jama'atun min ash-shuja'ani, ga wasu jarumai suna kewaye da shi, hatta a haɗu bil Husaini, har sai da suka kewaye al-Imam Husaini alayhi salam, wa huwa inda fustatihi, sayyidina Husaini yana jikin rumfansa, walam yabqi ma'ahu ahadun, walam yabqa ma'ahu ahadun, ba wanda ya rage daga cikin jama'ansa, yahulu bainahum wa bainahu, wanda zai shiga tsakaninsu da shi ya kare shi. To fa ja'a gulamun, sai wani yaro dan ƙarami daga cikin yaran al-Imam Husaini, yashtaddu min al-qiyam, yayi tsalle ya fito daga rumfan, ka annahu al-badaru fi uzunihi durratani tuzabzabani, kai ka ce yaron nan wani gol ne saboda haskensa, jika annabi ne. Fa kharajat Zainabu bint Ali litaruddahu famtana alaiha. Zainab bin Ali kanwan al-Imam Husaini sai ta zo ta kamo yaron, tana so kar ya je kar a kashe shi, ƙaramin yaro ne.
Waja'a yuhajifu ala ammihi fadarabahu rajulun minhum bisayfi, ya zo yana tallafawa al-Imam Husaini, wani daga cikin sojojin yana kallon sa kawai sai ya daga takobi sai ya sare shi.
Inna lillahi wa
Fattaqahu biyadihi. Yaron sai yayi haka, sai ya tara saran da hannunsa. Fa'adina ha siwa jildin, faɗan na ha siwa jildatin, sai ya zamana ya sara hannun, sai iya jijiya ne kawai take riƙe da wannan hannun nashi. Afuwan sarki.
Ah. Allah ya gyara.
Sai ya zamana faɗan na siwa jilda, sai ya zamana kawai fata ce take riƙe da wannan hannun. Faƙala, da ya ji saran ya mai zafi sai ya ce, ya abata, ya babana. Faƙala lahul Husain, sai al-Imam Husain ya ce mai, ya bunayya, ya dan ɗana, itasib ajraka indallah, ladanka yana gurin Allah, fa innaka talhaqu bi abaika salihin, yau za a kashe ka, za ka haɗu da iyayenka salihai. Summa hamala alal Husain rijal min kulli janibin, sai ya zama duk mayaƙan nan su kusan 5,000 sun kewaye al-Imam Husaini ta kowane ɓangare. Wa huwa yajulu fihim bisayfi yaminan wa shimalan, sayyidina Husaini yana juyawa a cikin su, ya riƙe takobi, yayi dama yayi hagu, yana jin jiri. Fa yatanafaruna anhu ka tanafuril mi'za anis subai, amma in ya nufe su sai kaga sun dare sun gudu kaman yanda awaki suke guduwa wa zaki, saboda jarumta na al-Imam Husaini alayhi salam. Wa kharajat uktuhu Zainab binti Fatima ilayhi, yar uwan al-Imam Husaini Zainab binti Fatima sai ta fito. Faja'alat taqulu, sai tana cewa, laita sama, laita sama taqa ala al-ard, ina ma sama ta fado ta danna ƙasa. Waja'a Umar bin Sa'ad, sai ga Umar bin Sa'ad din ya zo. Faqalan, sai ta ce, ya Umar, ya Umar, aradita an yuqtala Abu Abdullah wa anta tanzur? Yanzu zaka yadda kashe Abu Abdullah al-Imam Husaini kuma alhali kana kallo ba za ka yi wani abu ba? Take tambayar sa kenan, take gaya masa. Da ta gaya masa haka, fatahadarat dumu ala lihiyati, shi ma sai ya kama kuka. Amma da ya kama kukan kuma wasa rafa wajahu anha, sai ya ɗauke kai baya kallanta, ya kiya ma kalle ta. Summa ja'ala la yaqdumu ahadun ala qatlihi, sai ya zamana kowa ya gagara zuwa ya kashe sayyidina al-Husaini. Hatta na da Shammar bin Zuljawshan, sai da wannan shaidanin Shammaru Zuljawshan ya zo yayi kira, ya ce, wai hakum, tur da ku, ma za tantaziruna bir rajuli, me kuke jira da shi har yanzu ba ku kashe shi ba? Uqtulu, ku kashe shi, sakilatkum ummahatukum, iyayenku sun yi asaran aihuwanku. To daga nan ne fa hamalatir rijalu min kulli janibin ala Husaini, gaba ɗaya wannan mutanen sai suka rufu al-Imam Husaini, wa darabuhu, suka dinga saran, wa darabuhu Zur'atu bin Shariki Tamimi. Farkon wanda ya fara kaiwa al-Imam Husaini sara shine Zur'a bin Shariki Tamimi ala kaffihil yusra, ya samu tafin hannun sayyidina al-Husaini na hagu, wa darabahu ala atiqihi, sannan ya duba kafadin allan kafadan, sannan ma ya sara al-Imam Husaini. Sun man sarafu anu, sai suka juya suka watse suka bar al-Imam Husaini. Wa huwa yanu'u, sayyidina al-Husaini sai yayi haka, yanu'u, yana son ya tashi amma ya kasa, wa yakbu, sai kaga ya faɗi. Sun maja ilaihi Sinan bin Anas bin Amr Nakha'i, sai akwai wani Sinan bin Anas bin Amr an-Nakha'i ya zo ta bayan al-Imam Husaini, faɗa ana hubir rumhi fawqa, ya burma mai mashi ta bayansa.
Inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Sai da al-Imam Husaini ya faɗi.
Inna lillahi wa inna
Thumma nazala, sannan sai ya sauka, faza bahu, bayan ya burma mai mashin sai ya sauka kuma faza bahu, ya kwantar da al-Imam Husaini ya mai yankan rago.
Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Faza bahu, yayi wa al-Imam Husaini yankan rago. Wa hazzara asahu, ya bincike kan sayyidina al-Husaini daga jikinsa, ya raba kan da jikinsa. Summa da fara sahu ila Hur bin Yazid, sai ya ɗauki kan sai ya ba Kuli ɗan Yazidu. Wakila, haka dai aka yi ta cewa wanda wasu suka ce Shammar ɗan Zuljawshani ne ya kashe shi, wasu suka ce Amr bin Sa'ad ne da kansa, a Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas ne, duka dai haka aka yi ta faɗa. To bayan shi wannan wanda ya yanke kan al-Imam Hussein din, sai ya zama na mutane sun rabu. Wa kaza Sinanin wa gairuhu salbahu, shi Sinanu ɗin nan wanda ya birma mai mashi, sai ya je shi ya fara cire duk kayan jikin al-Imam Hussein, kaman wani gwala, kaman wani abu mai dan tsada ko wani riga ko wani abu, duk suka tube a jikin al-Imam Hussein. Wata kasaman nasu ma kana min amwalihi wa hasilihi, dukiyar da al-Imam Hussein ya zo da ita suka kwashe suka dinga rabawa a tsakaninsu. Sannan wa ma fi khiba'ihi, da abin da yake ɓoye cikin zubkar sannan.
Hatta ma alal nisa'i min siyabi zahira, matan al-Imam Husaini da 'ya'yansa mata suka dinga cewa ku ciro gwalagwalan ku, ku cire kayan ku, ku cire kaza. Duka haka suka ciccire musu abu, suka ƙwace, suka tafi da shi, fashi da makami. Rundunan Yazidu, a yi wa al-Imam Husaini irin wannan kisa, wanda ya yi sunansa Yazidu shine shugaban ƙasa a lokacin. Kana nan amma a samu wani Ibn Taymiyyah yana cewa wai shi Yazidu ba shi ya kashe shi ba, ba shi ya kashe shi ba, wanda ya kashe shi Ubaidullah bin Ziyad ne. To Ubaidullah bin Ziyad shi ma bai zo filin yaƙin ba. Wanda ya turo, ya turo Shammar ibn Zuljawshani ne. Ya ayyana kai Sa'ad, ya ayyana Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas, shi kuma ya ayyana Shammar bin Zuljawshani. In haka ne sai zamana ana ta jifan kowa da laifi. Yazidin nan fa ba fa sahabi ba ne, ba kowa ba ne akan su fita da jijiyan mutane. Ana yi wa iyalan manzo Allah irin wannan kisa, ana yi wa iyalan manzo Allah irin wannan kisa, amma a shiru. To abin da zai baka mamaki, Abu Mikhnaf ya karbo daga Jafar yake cewa wujida bil Husaini hina qutila, lokacin da aka sha al-Imam Husaini, a jikin al-Imam Husaini sai da aka samu salas wa salasuna ta'ana, sai da aka samu sukan mashi guda 33, wa arba wa salasuna darba, saran takobi kuma guda 34. Haka suka yi wa al-Imam Husaini, suka gididdiba shi. Wa hamma Shammar bin Zuljawshani bi qatl Ali bin al-Husain al-Asghar Zain al-Abidin. Akwai dan al-Imam Husaini dan ƙarami wanda shine Ali bin al-Husain al-Asghar Zain al-Abidin, bai da lafiya ma, bai da lafiya saboda lokacin da aka zo yaƙin ma ana mai jinya. Shi Shammar bin Zuljawshani kawai ya ɗau takobi ya je yana so zai kashe shi. Wa huwa sagirun maridun hatta sarafahu an dhalika Humayd bin Muslim ahadu ashabi, ɗaya daga cikin mutanensu sai ya ce adalla ka ƙyale shi, yaro ne. Sannan Sa'ad bin Umar ya zo ya ce musu to kowa ya mai da kayan da aka ɗiba da gwalagwalan da aka ƙwace na mata a mayar musu, amma duk ba su mayar musu ba. To daga cikin mutanen da aka kashe, dan kana ɗauka al-Imamu Hussein aka ce, bari ka ji ɓarnar da suka yi wa annabi. Ga mutanen da suka kashe wa annabi. Na farko sun kashe daga cikin yaran al-Imamu Husaini da yaran yan uwansa da ali baitihi, sai da suka kashe salasa wa ishiruna rajulan. Daga cikin 'ya'yan Sayyidina Ali, 'yan uwan al-Imamu Husaini ta wajen uba, akwai Ja'far, akwai Al-Husaini ɗin kansa, akwai Al-Abbasu, akwai Muhammad, akwai Uthman, akwai Abubakar, su shida. Duka sai da suka kashe su min inda akhirihim. Daga cikin 'ya'yan Al-Husaini kuma sun kashe Aliyu Al-Akbar, sun kashe sai Abdullahi. Daga cikin 'ya'yan Al-Hasan sun kashe guda uku, sun kashe Abdullahi, sun kashe Al-Qasim, sun kashe Abubakar, 'ya'yan Al-Imamu Hasan ne. Sannan daga 'ya'yan Abdullahi bin Jafar sun kashe mutum biyu, sun kashe Aunu da Muhammadu. Daga 'ya'yan Sayyidina Aqilu sun kashe Jafar da Abdullahi da Abdurrahman, mutum uku. Waɗannan dukkan su alu baitin manzo Allah ne, iyalan gidan annabi ne. Duka lokacin suka gididdibe su suka kashe su. To lokacin da aka yi wannan, shi Umar bin Sa'ad sai ya kawo wasu mutane, sai ya ce musu su ɗauko ɗauki bayan fa an yanke kan Al-Husaini, Al-Imam Husaini alayhi salam, ya ce su ɗauko dawakinsu, ya ce musu, ya yi musu umarni, ya ce su je dawakin su dinga tsalle akan ƙirjin Al-Imam Husaini sai sun ga sun baje shi, sun kashe shi gaba.
Raji'un. Bayan an cire ma kansa?
Bayan an cire kansa, haka suka je fadasu bi afrasihim hatta alsaqu bil ardi yawm al ma'araka, suka dinga tsalle suna dawakin su yana taka ƙirjin al-Imam Husaini alayhi salam. Sannan bayan ya yanke kan wasan rabi rasi min yawmihi ila Ibn Ziyad ma kul Ibn Ziyad al-Asbahi, sai ya cire kan al-Imam Husaini din ya sa a buhu, ya ce a ɗauka a kai wa Ibn Ziyad, shi babban kwamandan Yazidu kenan, ya ce a kai masa kan. Ya ce falan ma bi falan man tahabi ila al-qasari, shi wanda aka bashi kan da ya je zai shiga gidan mulkin Ibn Ziyad din, waje da hu mughlaqan, sai ya ga gidan yana kullar, dare yayi. Faraja ila manzilihi, sai ya dawo gidansa. Fa wada wuta ta ijana, sai ya je ya sa shi a cikin dan wani akwati. Wa qala limra'atihi, sai ya ce wa matansa Nawwara bintu Malik, sunanta Nawwar bintu Malik, ya ce ji'tuki bi izzid dahari, yau na zo miki da ɗaukaka. Faƙalar sai ta ce wa ma huwa, wannan wani irin ɗaukaka ne? Faƙala sai ya ce haza rasul Husaini, wannan kan al-Imam Husaini ne. Matar sai ta tsorata. Faƙalar sai ta ce ja'an nasu bizabi wal fidda wajita anta bi rasul Husaini, ga mutane suna kawo iyalansu zinare da gwalagwalai da dukiya, kai kuma ka rasa me zaka kawo min sai kan al-Imam Husaini. Sai ta ce da ya gaya da ta faɗa haka, sai ta ce kuma kan Ibnu binti Rasulillah, kan ɗan ƴar annabi.
Ta ce wallahi la yajma'ani wa iyyaka firashun abadan, daga yau ba zan ƙara kwanciya da kai ba, ma'ana ta fita daga matansa kenan. Summa nahat anhu min al-firash wastad abi imra'atin lahu ukhra min bani asad. Sai ya ce wata matar ta zo, da ta zo fanamat inda ita mata na biyun da ta zo ta yi bacci a gurinsa, qalat saniya, ita mata na biyun sai ta ce fa wallahi na rantsi da Allah ma ziltu ara Nura sati'an min tilkal ijana ila sama'i, tunda nake kallon wannan akwatin da aka sa kan al-Imam Hussein a ciki sai ina ganin haske yana fita daga cikin akwatin, haske yana yin sama.
Allahu akbar.
Daga cikin akwatin haske yana yin sama. Tace kuma sai na ga wa yuran baida a turafrifu haulaha, ga wasu tsuntsaye farare suna ta kewaye kan, suna ta kewayewa, suna ɗawafi, suna kewaye kan al-Imam Hussein. Ya ce to falan ma asuba ga dabi ila Ibn Ziyad, da washe gari yayi sai ya ɗauki kan ya je ya kai wa Ibn Ziyad, fa hadarahu bayna yadayhi, ya kawo kan al-Imam Hussein ya ajiye a gaban Ibn Ziyad. Suka ce ma ba ma kan al-Imam Hussein ba, har da kan kusan mutum 70, kuma yana daga cikin al'adarsu dama wanda suka kashe sai su yanke kansu sai su kai wa Ibn Ziyadin, shi kuma Ibn Ziyadin, Ubaidullah Ibn Ziyadin, sai ya ɗauki kayukan da aka tara aka yanke sai ya kai wa Yazidu dan Muawiya. Abin da suke yi kenan. To anan gashi masu cewa Yazidu bai yadda da shi an kashe al-Imam Husaini ba, a munafurcinsa, a munafurci ba, amma gashi bari ka ji ta yaya za a ce kana shugaban ƙasa, ka san sojojinka sun fita yaƙi, ka san wa za su yaƙa, sannan kuma ka ce wai a ce ba hannunsa. Ta yaya ba hannunsa? Gashi shi
An kawo masa kan ko ba kawo masa kan ba?
Gashi shine ya kawo, bari ka ji. Abu Mikhnaf sai ya ce daga Abi Hamza As-Somali, sai yake cewa daga Abdullahi Samali an Al-Qasim bin Bukhai kala yace lamma wudi a ra'sul Husaini bayna yaday Yazid ibn Muawiya, da aka ajiye kan al-Imam Husaini a gaban Yazid dan Muawiya, yace ja'ala yankutu bi qadibin kana fi yadayhi fi thagarihi, sai ya ɗauki wata sanda da take hannunsa sai yana kallon wushiryan al-Imam Husaini yana soka sandan haka a ciki, yana soka sandan, yana soka sandan. Sun maƙala sai ya ce inna hadha wa iyana kama qala al-Husayn bin al-Hummam al-Marri, yace abinda zan ce tsakaninmu da Sal Imam Husaini kaman yanda wani mawaƙin zamanin jahiliya al-Husaini bin al-Hummam al-Marri yake cewa ya fulikna haman min rijalin a izzatin alaina wa hum kanu a akka wa azlama. Sai yi baiti ya jawo ma'ana ya fulikna haman, yake cewa suna yanke kayuka min rijalin a izzatin alaina, na wasu mutane masu girma a gurinmu, wa hum, amma su waɗannan mutanen kanu a akka sun kasance masu tawaye ne, wa azlama sun kasance kuma mafiya zalunci. Ma'ana al-Imam Hussein ya mai tawaye kuma ya zamanto azzalimi. Yazidu dan Muawiya shi yake faɗa. Ku ce ba da hannunsa aka kashe ba, gashi kuma Ibn Kasir ne ya kawo, shi kuma yake gaya wa Imam Hussein wannan, yasa sanda yana soke wushiryarsa haka. Yanzu sarki zaki ka sawwara wannan kisan da aka yi wa Imam Hussein, ka kaddara kawai mutum in ma ba za ka iya hararowa ba, hararo a gaban ka ake gididdiba 'ya'yanka tun daga kan jarirai har zuwa kan manya da ƙannanka, kana kallo ana kashe su, ya mutum zai ji a ransa? Wannan fa 'ya'yan manzo Allah ne. Kuma ga manzo Allah, a duba hadisin da ya faɗa na Ummi Salma a baya da hadisin Ibnu Abbas, suka ce sun ga manzo Allah ya ce mata ga ta ga ƙasa a gemun annabi da ƙasa a gashinsa, ta ce ya haka ya Rasulullah? Ya ce yanzu nan na bar gurin da aka kashe al-Imam Hussein. To wani yayi bakin ciki akan wannan, ka kira shi da ni kai in ba za ka yi bakin ciki ba, farin ciki kake yi kenan da abin da aka yi wa Imam Hussein. To a gurin lokacin da Yazidu ya sa wannan karan yake soke bakin al-Imam Hussein shiryansa, faqala lahu Abu Barzah al-Aslami, shi Abu Barzah al-Aslami yana gurin sai ya ce amma wallahi, ya ce ka sani na rantsi da Allah, laqad akhadha qadibuka hadha ma akhazan, wannan sandan naka ta taba wani guri, laqad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yurshifuhu, na ga manzo Allah yana sumbantan yana tsotsan wannan gurin da sandanka take tabawa. Sun maƙala lahu, sai ya ce amma inna hadha sayji'u yawmal qiyamati wa shafi'uhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shi wanda kake wannan walakancin zai zo ranar kiyama mai cetonsa Annabi Muhammadu ne. Wa taji'u wa shafi'uka Ibn Ziyad, zaka zo kai kuma mai cetonka Ibn Ziyad wanda ka tura ya je kashe al-Imam Hussein. Ba hannun Yazidu in jiwa ba hannunsa. Wannan a littattafan Shi'a ne, ba littattafan Shi'a bane. Ibnu Kathir al-Bidaya wan Nihaya shi ya kawo wannan. Na kina kawo kowa, na ɗauko almajirin Ibnu Taymiyya.
Wannan mutumin sai ya tafi. To bari ka ga bayan ya tashi ya tafi, Ibnu Abid Duniya daga Abul Walidi, daga Khalid bin Yazidin, daga bin Asadin, daga Ammar Duhni, daga Abu Ja'far, shi kuma ya ce lokacin da aka ajiye kan al-Imam Husaini a gaban Yazidu, shi ma ga wata riwaya ya ce wa inda Abu Burza ja'ala yankutu bil khatibi ala laffati, sai yana sa kara haka yana taɓa liban Sayyidina Husaini alayhi salam, yana haka yana haka da kara, shi Yazidu dan Muawiya abin da yayi wa al-Imam Husaini kenan. Wa yaqulu, yana cewa ya fulikna haman, sai ya jawo wancan baitin da muka karanta ɗazu. Sai Abu Burzata ya ce irfa qadiban, ga wannan sandan naka, fala qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yalsamuhu, na ga manzo Allah yana sumbantan wannan bakin da kake wa wannan walakanci. Sannan Ibnu Abu Duniya ya kawo ya ce Masalama ya zantar da su, dan Shaiba kenan, ya ce anil Humaidi an Sufyan sami'tu Salim ibn Abi Hafsa qala qala al-Hasan lamma ji abi ra'sil Husaini ja'ala Yazidu yata'anu bil qatibi. Lokacin da aka kawo kan al-Imam Husaini, Yazidu dan Muawiya sai yana sukan, yana tura kan al-Imam Husaini haka, yana sukan sa da sanda, yana caccaka mai sanda. Yace wa ukhbirtu anna al-Hasan kana yanshudu ala ithriha. Akwai Yahaya dan Al-Hakam, dan uwan Marwan ibn Al-Hakam, Al-Hakam ibn Al-As, wanda manzo Allah ya kore shi a Madina, wanda saboda ya zamanto in annabi na tafiya, annabi sallallahu alaihi wasallam an ce manzo Allah ya takaffa'u fi mashiyatihi, zaka ga annabi yana tafiya yana dama yana hagu, shi Al-Hakam ibn Al-As sai ya dinga tafiya a bayan manzo Allah, yana kwaikwayon manzo Allah, yana haka yana haka. Sai manzo Allah ya ce mai kun haka zaka tsaya a haka. Annabi sai ya kore shi a Madina, bai dawo Madina ba sai zamanin Sayyidina Usman radiyallahu anhu. To shi wannan Alhakam din shi ya haifi Yahaya, shi ya haifi kuma shi ya haifi Marwanu ibn al-Hakam. To shi Yahayan yana nan tare da Yazidu, sai yake jawo baiti da aka kawo kan al-Imam Husaini a gurin, sai yake cewa Sumayyatu amsa nasluha adadul hasawa bintu Rasulillahi laysa laha naslu. Yace ga Sumayya ta zamanto tana da dangi, ‘'ya'yanta sun watsu a ko ina, annabi kuma yanzu bayi da dangi, danginsa sun ƙare. Yake wa manzo Allah wannan gorin a gaban Yazidu. Shi Yazidin sai ya dan yaka, sai ya dan taba shi, sai ya ce mai dalla ka bari yin irin haka, tunda ai kaga ba zai faɗa a gaban mutane ba ya nuna, amma da yin su. To kuma ma wanda yake cewa ba a ba yin su ba su, bari ka ji matan al-Imam Husaini da sauran yara irin su Aliyu Zainal Abidin da aka ɗauko su aka kawo su. Sai ya ce shi Amr bin Sa'ad ya kasance ya sa wani yana gadin su, ya ɗora su akan dawaki, suka fito daga filin yaƙin kenan, ya ɗora su akan dawaki da raƙuma. Falamma marru bi makanil ma'araka, lokacin da matan suka wuce gurin da aka yi yaƙin, ra'awul Husaina wa ashabahu, sai suka ga Sayyidina al-Husaini da shi da sahabbansa majdalina sun kwaɓe cikin jini, ga sanan kawai cikin jini. Hunalika bakathun nisa'u, mata sai suka kama ihu, wasa rakhna suna ta daga murya. Wa nadabat Zainabu akha al-Husain wa ahliha, ita sayyidatuna Zainab kanwan al-Imam Husaini sai ta kama kiran al-Imam Husaini da sauran yan uwanta. Fa qalat, tace tana kuka, ya Muhammada, ya annabi Muhammadu, ya Muhammada, ya annabi Muhammadu, salla alaika mala'ikatu sama, mala'iku suna maka salati, hadha Husainun bil ara, annabi ga Husaini fa gashi yau a fili tsirara, muzammal biddim, ya an lulluɓe shi da jini, muka al'ada ya zamanto an yayyanke gaɓoɓinsa, ya Muhammada, ya annabi Muhammadu, wa banatuka sabaya, tace annabi ga ƴaƴanka mu mata, ga ƴaƴanka mata sabaya mun zamanto sosai tsirara, gashi tsirara sun bashi a fili, sun cire mai kaya haka suka bar al-Imam Hussein.
Allah ya isa, Allah ya jini jinin Annabi sallallahu suka mai tsara. Allah ya Allah eh Allah ya
Tace ga ƴaƴanka annabi mata, ƴaƴanka sabaya sun zamanto ribatattun yaƙi, wa zurriyataka muqattala, ga ƴaƴanka zuriyanka annabi an kakkashe su, tasfi alai hassaba, iska da ƙura yana tabin kansu. Ƙala sai ya ce da ta yi wannan maganan, fa abkat wallahi kulla aduwin wa sadiq, da ƴan wanda yake da masu yaƙin da wanda suke cikin su gaba ɗaya kowa sai ya fashe da kuka saboda yanda ji tana ƙwallawa manzo Allah kira da irin halin da suka shiga.
Alaihi sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To bayan wannan aka tafi da su, sai da aka je aka ɗauke su aka kai su Sham tare da Shammar Ziljaushani da Mahfaz bin Sa'alaba al-Aidi daga Quraish.
Mm.
Sannan tare da su akwai Aliyu bin al-Husaini Zainul Abidin kenan.
Wanda shi Shammal Hussein ya so ya kashe shi.
Awa.
To bayan haka, bari ka ji, sai aka je suka shiga gurin Yazidu. An ɗebi matan al-Imam Hussein an kai su gaban Yazidu. To ga abin da ya ce. Falamma da khalu ala Yazid ibn Muawiya. Da suka shiga wurin Yazidu dan Muawiya, qala li Ali ibn al-Husayn. Yazidu sai ya kalli Aliyu dan al-Imam Hussein, wannan mara lafiya. Amma fa kar ka mance an sa mai sarƙa a hannunsa da wuyansa yanda ka san firizina, dan annabi jikan annabi. Sai ya ce masa, ya Ali, abukan ladhi qada rahimi, babanka al-Husaini shine ya yanke zumuncin mu, wajahila haqqi, kuma ya jahilci haƙƙina, ya kasa gane ni waye. Wai Yazidi ne yake gaya al-Husaini irin wannan magana. Wa na za'ani sultani, yayi jayayya da ni akan mulki na, mulkin ka ko mulkin annabi, mulkin gidansu ne, amma yake iya faɗa haka. Yace to kaga da yayi al-Imam Husaini yayi jayayya da ni, fasana Allahu bihi ma qadara aita, dan haka abin da ya faru da shi ɗin nan kaga Allah ya yi haka da shi. Fa qala Aliyun, sai shi al-Ali dan al-Imam Husaini sai ya ce masa, sai ya jawo masa aya, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, ba wata musiba da za ta faru a ƙasa ko wannan musibar ta shafe ku, illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, face tana rubuce a gurin Allah kafin ma a halicci halitta. Suratul Hadidi. Da Yazidu ya ji haka, akwai ɗansa, sunan ɗan Yazidu ɗin Khalid, sai ya ce kai ma al-Imamu Ali ibn al-Husayn kai masa raddi. Sai ya kasa masa raddi, sai ya ce kai masa raddi. Faƙala lahu Yazidu, sai Yazidu da ɗan Yazidin ya kasa raddi, sai ya ce masa, ka ce masa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir, abin da duk ya same ku ko kuka jawo da hannunku wannan abin ya faru. Can sai yayi shiru, sai ya gan shi yana cikin wani irin mummunan yanayi, sai ya ce a kawo matan da suka zo tare da sauran mata da suwaye da suwaye, duk suka shigo. Bayan sun shigo wajen Yazidu, sai ya gansu, wai sai ya ce, ruwaya sai ta ce wai yanayin yanda ya gansu bai masa daɗi ba. Sai ya ce Allah ya tsine wa Ibnu Murjana, shi wanda ya kashe su kenan. Sai ya ce da akwai zumunci a tsakaninku da ba za ka musu haka ba. Ka san irin alaye ne ai. To akwai, bari ka ji wani ruwaya mai ban mamaki a nan. Ita ƙarnuwar Sayyidina Ali, sai da tuna Zainab, tana nan lokacin tana budurwa sosai, tana budurwa. Da aka kawo su gaban Yazidu, shikenan ita take ba da wannan ruwayan, ta ce lamma ujlisna baina yaday Yazid, da aka zaunar da mu a gaban Yazidu, raqqalana, sai ya dan nuna yana tausayin mu, wa amara lana bi shay'in wa aldafa lana, ya ce a dan kawo mana wani abinci, yana dan rarrashin mu. Summa inna rajulan min ahli shami ahmarun qama ila Yazidin, sai wani mutum daga mutanen Sham ya tashi ya je wajen Yazidu, sai ya ce wa Yazidu, ya amiral muminina, ya sarkin muminai, habli hadhihi ya anini, ya ce sai ya kalli wannan yar al-Imamu Ali din, kanwa al-Imamu Hussein, ya ce ka bani ita a mazaunin riban yaki. Ta ce wa kuntu jariyatan wadi'atan, lokacin ina yar budurwa sosai, farta attu, ya ce sai na kama bari. Ya ce min kaulihi, saboda abin da na ji ya faɗa, wa zanantu anna zalika jaizun lahum, sai na zaci cewa ana iya ɗaukan ƴaƴan annabi a ba da su a mazaunin ribatattun yaƙi, a mazaunin kuyangi, saboda ai ƴaƴan manzo Allah su ba a ba da su, alal baiti ba a ɗaukan su a mazaunin kuyangi. Tace sai na ɗauka su za su iya ɗauka na a mazaunin kuyanga. Fa khastu bi siyabi ukhti Zainab, sai na kama wato tufafin ƴar uwata Zainab, wa kanat akbara minni wa aqala, ta kasance ta fi ni girma, ta fi ni hankali, wa kanat ta'lamu anna zalika la yajuzu, ta san haka bai halatta ba, ba ɗaukan ƴaƴan manzo Allah a mazaunin kuyangi. Fa qalat, sai ta ce lidhalika rajulu, wannan mutumin da ya ce a bashi ni, kazabta wallahi wala umta, ƙarya kake ka taɓi, ma zalika laka wala lahu, baka isa ka ɗauke ta ba, shi ma Yazidu din bai isa ya ɗauke ta ba. Fagadi ba Yazidun kawai sai ya fushi. Fa qala laha, sai ya ce mata, yar al-Imam Husaini fa, kazabti, ƙarya kike, wallahi inna zalika li, ni ina da haƙƙin in riƙe ta a mazaunin kuyanga, walau shi'tu an af'ala la fa'altu, in na ga dama kuma zan aikata. Qalat, sai ta ce kalla wallahi, baka isa ba, ma ja'ala Allahu dhalika laka, Allah bai baka wannan ikon ba, illa an takhruja min millatina, sai dai in zaka fita daga cikin addinin mu, wa dini wa tadinu bi ghairi dinina, kai wani addini ba addinin musuluncin da muka zo da shi ba, ma'ana addinin gidansu. Qalat, sai ta ce fagadi ba Yazidu wasta ɗara, Yazidu yayi fushi ya fusata, sun maƙala iyaya tastaqbalina bi hadha, Yanzu ni kike iya gaya wannan magana? Inna ma kharaja min ad-dini abuki wa akhuki, wanda suka fita daga cikin addini babanki ne, yana nufin Sayyidina Ali, wa akhuki, da dan uwanki Al-Husaini. Faqalat Zainabu, sai Zainabu ta ce, bidinillahi wa dini abi wa dini akhi, da addinin Allah da addinin babana da addinin dan uwana, wajaddi, da addinin kakana annabi, ihtadaita, ka shiriya, anta wa abuka, kai da babanka, wa jaddika, da kakanka. Ƙala, sai ya ce, kazabti ya aduwatallah, ƙarya kike ya makiyan Allah. Wannan fa Yazidi ne yake hira da ƴaƴan annabi yake iya gaya musu haka. Amma wani ya zo ya ce maka duk wannan abin wai babu hannunsa, wai bai sani ba, bai san meye aka yi ba. Daga ƙarshe dai ya zama na wannan ita yar al'imamu Ali din, kanwa al'imamu Ali karaman, ba a bashi ba, kuma ya ji kunya da hiran da suka yi, sai ya fita, sai ya bar wajen. To abin da zai baka mamaki, al'imam Hakimun Naisaburi ya kawo wani baituka wanda yake yaban al'imamu Husaini lokacin da aka kashe shi, yana cewa ja'u bi ra'sika yabna binti Muhammadin mutazammilan bi dima'ihi tazmila, sun zo da kanka ya dan yar annabi Muhammadu, kankan nan yana lulluɓe cikin jini, waƙa annama bika yabna binti Muhammadin qatalu jaharan amidina rasula, kai ka ce ya dan annabi Muhammadu lokacin da suka kashe ka a fili, kai ka ce manzo Allah suka kashe. Kuma haka ne, ya ce qataluka dishanin, sun kashe ka kana cikin kishi, walam yataraqqabu fi qatlika tanzila wat tawila, ba su lura da alqur'ani me ya faɗa akan girman ku da darajan ku ba, haka suka kashe ka. Wa yukabbiruna bi an qutilta wa inna ma qatalu bika takbira wat talila, suna takabbara an kashe al-Imam Husaini. To amma ba su sani ba wannan kabbaran ai kabbarar suka kashe, hailala suka kashe da kashe ka, saboda hailala ai tasu ci. To wannan haka al-Imam Naisaburi ya faɗa. To a taƙaice dai malamai sun saba ran da aka kashe al-Imam Husaini alaihi salam. Wasu suka ce ranar Juma'a ne, wasu suka ce maganar da tafi inganci ranar Asabar ce, ranar Asabar, ranar Ashura a watan Muharram a shekara ta 61 bayan hijira, kamar yadda Al-Hisham ibn al-Kalbi ya kawo, shi kuma ya ce a shekara ta 62 ne. Haka Ali ibn al-Madini shi ma ya tafi, Ibn Lahi'a shi ma ya ce a shekara ta 62 ko 63 bayan hijira. Sannan wasu daga cikinsu su ma suna da ra'ayoyinsu, amma dai maganar da tafi cewa ranar Asabar ne, kuma shekara ta 61 a bayan hijira aka kashe al-Imam Husaini, yana da shekara wato 58. Al-Imam Husaini yana da shekara 58 suka yi mai wannan ta'addancin da suka yi mai, alaihi wa nabiyina Abdul salatu wassalam. To wannan shine kaɗan daga cikin maktar mashhad. Abin yana da yawa, in Allah ya ba mu lokaci watakila mu ɗauko tun daga abin da ya karanto wannan shafin na Ibn Kasir ɗin mu karanta shi har ƙarshe, amma wannan summary ne, kulasa ne na ɗan abin da ya faru. Kaji yanda aka kashe al-Imam Hussein, kaji in ma mutum bai sani ba ya sani, ba abun wasa ba ne wannan. An yi wa ƴaƴan manzo Allah ta'addanci.
Shi yasa bakin ciki a wannan rana wajibi ne, dole ne, ya kamata a yi kenan. Bakin
Ai ba ma bakin ciki ba, kamar yanda wannan ya faɗa ne, ai al-Imam al-Busairi ya faɗa cikin Hamziya, kullu yaumin menene da ardin wakarbi ko
rana kaɗai kullum kenan.
Eh, cewan kowace rana ranan bakin ciki ne. In dai mutum ya karanta wannan, duk ranar da ka karanta wannan sai kai bakin ciki.
Haka ne, sosai sosai.
To wannan fa al-Imam Husaini din, bari ka ji sarki zaki.
A jikinka.
Al-Imam Ahmad ya rawaito riwaya matsallake isnadi daga Abu Hurairah, manzo Allah ya ce man ahabbahuma faqad ahabbani, wanda ya so al-Imam Hassan da al-Imam Husaini ya so ni, wa man abgadahuma faqad abgadani, wanda ya ƙi su ya ƙi ni, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sannan ya ƙara kawo riwaya daga Abu Huraira ya ce manzo Allah ya kalli ila Aliyin wal Hasan wal Husain wa Fatima, manzo Allah ya kalli Sayyidina Ali, ya kalli Al Hasan, ya kalli Al Husain, ya kalli Sayyidatuna Fatima. Manzo Allah ya ce ana harbun liman harabakum, ni abokin yaƙin wanda ya yaƙe ku ne, wa silmun liman salamakum, ni abokin zaman lafiyan wanda ya so ku ne ya zauna da ku lafiya. Mutane su san me suke yi. Wannan kadiyar ba ƙaramin kadiya ba ce. Kar ka je garin abin nan ka rasa imanin ka, ana kiran al-Imam Husaini kana kallon al-Imam Husaini na kaza na ba wasa ba ne. In zaka so shi ka so shi. Ka ji dai abin da manzo Allah yake faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara faɗa daga hadisin Abu Huraira, ya ce kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu Hasan wa Husaini. Wata rana manzo Allah ya fito wajen sahabbansa Yana tare da al-Imam Hassan da al-Imam Husaini. Hadha ala atiqihi wa hadha ala atiqihi. Manzo Allah ya dora ɗaya a nan, ya dora ɗaya a nan. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora su. Sannan wa huwa yalsamu hadha marratan wa hadha marratan. In ya juya ya sumbanci wannan, sai ya juyo ya sumbanci wannan, yadda annabi yake son abinsa sallallahu alaihi wasallam. Hattan ta ilaina, ya ce har sai da annabi ya zo gurin mu. Fa qala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce, ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, wallahi innaka latuhibbuhuma, na rantsi da Allah annabi kana son waɗannan yaran naka. Fa qala, manzo Allah ya ce, man ahabbahuma faqad ahabbani, wanda ya so su ni ya so, wa man abghadahuma faqad abghadani, wanda ya ki su ni ya ki, inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahu akbar. Sallallahu.
Haka sayyidina Anas bin Malik shi ma ya ce an tambayi manzon Allah, ayyu ahli baitika ahabbu ilaika, a cikin iyalan gidanka wa ka fi so annabi? Manzon Allah ya ce Al-Hasan wal Husain, wanda na fi so su ne Al-Hasan da Al-Husaini, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Daga Al-Barra bin Azib, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam absara Hasanan wa Husainan, annabi daga nesa ya hango al-Imam Hasan da al-Imam Husaini. Manzo Allah sai ya ce, Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma, Allah ina son waɗannan guda biyun Hassan da Husaini, Allah ka so su. Wannan kenan. Sannan an ƙara karɓo hadisi daga Ya'ala bin Murra ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Husainun minni wa ana min Husaini, Husaini daga ni yake, ni kuma daga Husaini nake. Ahabba Allahu man ahabba Husaina, Allah ya so wanda yake son Husaini, Husainin sub'un min al-asba'i, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka dai ga hadisai nan da yawa, irin su hadisin Abi Sa'id al-Khudri wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Al-Hasan wal Husaini sayyida shababi ahlil jannati, da Al-Hasan da Al-Husaini su ne shugabannin samari a aljanna. Haka al-Imam Tirmidhi ya rawaito daga Sufyan sauri da sauran malamai. Abu Dawud at-Tayalisi shi ma ya rawaito daga Abu Huraira ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yaqulu fil Hasan wal Husaini man ahabbani falyuhibba hadaini, wanda duk yake so na ji annabi ya ce so waɗannan guda biyu. Sannan Abu Huraira ya ƙara rawaitowa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce kunna nusalli ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muna sallah da annabi, fa iza sajada, annabi ya sujada, wa sabal Hasan wal Husain ala dharihi, sayyidina Al Hasan da Al Husain annabi ya sujada sai su dale bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa iza rafa'a rasahu, in manzo Allah ya daga kansa, akhazahuma akhazan raqiqan, annabi sai ya kamo su sai ya riƙe su riƙewa cikin sauƙi, fa yada'uhuma alal ardi, manzo Allah sai ya ajiye su a ƙasa. Fa iza adan, annabi ya koma sujada, ada sai su ƙara ɗalewa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta qada salatahu, har sai da manzo Allah ya gama sallansa, aqa'adahuma ala fakhizaihi, annabi sai ya zaunar da su akan cinyoyinsa. Kala sai ya ce fa qumtu ilaihi, sai na tashi na je gurin annabi, in ji Abu Hurairah kenan. Fa qultu ya rasulullah, sai na ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam arudduhuma, barin kama su in mai da su gida. Yace fa bariktu birqatan fa qala lahuma, sai ya ce sai na dan kunna haske, manzo Allah sai ya ce musu ilhaqa bi ummikuma, to ku tafi wajen mahaifiyanku. Haka dai hadisai wanda yake gwada girman al-Imam Husaini da yanda manzo Allah yake son su. Da haka kara ɗauka mutane ana cewa ka so su, ka so su, ka zo kana iya jawo magana kana yabawa, ba ma bakin ciki da wanda ya kashe su, ba ma kaza, a wane ya kashe su da kaza. A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. An zalunci 'ya'yan annabi kuma da yawa mutane in ba ɗaliban ilimi kuma baka sani ba wannan abubuwan an ce za a ɓoye mutane. To wallahi barin gaya muku, na rantsi da Allah sarki zaki, wato buzur ne naghrisu buzuran ne litashayyu fi uquli abna'ina. Muna in irin wannan abun ba a karanta su, to in gaya ma muna shuka buzur na cewan ƴaƴanmu da sauran mutanenmu shi'a zai kama kwakwalansu. Saboda ɗayan biyu ne, duk wanda ya yi karatu ya je ya leƙo wannan abin ya gani, to zai ce me yasa aka ɓoye.
Sosai. Ba abin boyewa ba ne wannan, ba abin boyewa.
Ba abun ɓoyewa ba ne, zai ce me yasa aka ɓoye. Ko kuma ya zama na cewa awam kawai shikenan an saba maka kawai an zo ka gana kiran wai Yazidu ana amirul muminina, Yazidu amirul muminina. Duk wannan barnar da yawa annabi. Ya kamata a ji tsoron Allah. Da haka Allah ya dacar da mu. Karatun mun akwai abubuwa da yawa na tsatsallake su. Za mu tsaya nan mu ɗauki waya kaɗan insha Allah Tabaraka wa ta'ala sai mu rufe. Allah ya dacar da mu albarkan manzo Allah.
To jama'a, za mu ɗauki kira kaɗan, ku yi haƙuri. Don Allah kowa ya tsaya kan topic. Kiran da za mu ɗauki kira kamar wurin uku huɗu, saboda wannan zance ne gaskiya da kola shi ka ajiye ka dawo.
Zance ne mai muhimmanci sosai, ba ma son wani ya shigo mana da abin da gaskiya zai zo ya kawo mana ɗaukin hankali. In ka kawo top magana muka hana ka. Jama'a ku yi haƙuri, akwai number da ake kiran mu akai. Shi ne ba kan wani da kira wannan ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, caller. Caller, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, caller kan TikTok. Caller kan TikTok, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Sarki zaki.
Na'am, caller, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sarki zaki.
Ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Abubakar daga Kano, Najeriya.
To, Malam Abubakar, kana tare da Shek.
Abubakar daga Kano, Najeriya.
Masha Allah, kana tare da Sheikh Fati Sani Tijjani kan wannan layi.
Sarki zaki, ina. To, masha Allah, ina babban malami barka da zuwa.
Yana jin ka, yana amsa.
Fatan wannan gaskiya da ya bujiro da al'ummar musulmi da ita, Allah ya sa a karɓa.
Amin.
Dan ka san ita gaskiya tana da ɗaci, sai dai tana da daɗi kai, sai dai karɓarta ne yake da ɗaci. Kai kuma sarki zaki, Allah ƙara mana soyayyar ma'aiki da 'ya'yan gidansa da sahabbansa tsarkaka.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
Ina yi wa malam Ina yi wa malam fatan alkhairi.
Mun gode. Amin, amin, amin. Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller. Don Allah masu kira wannan layi ku yi haƙuri. Aha. Jama'a, okay, good, yanzu mun gyara. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, caller. Assalamu alaikum, Shak Ridwan. Na Shak Ridwan, kana tare da Maulana Shafi Fita kan wannan layi. Muna ansawa, kwana biyu, Malam Ridwan.
Na mun ji karatu sosai mai ban takaici da sa kuka. Allah Ubangiji ya saka mana da alkhairi.
Amin ya rabbi, amin summa amin.
Tsakaninmu da Yazidu da tawagansa, Allah ya isa, ba mu yafe ba.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Kuma mai kaunansa Allah ya tsine masa. Wannan kai, sarki zaki, karatun nan ya bani tausayi ƙwarai da gaske.
Ah, sosai sosai sosai, karatun ya shige ni sosai, gaskiya ga Allah. Gaskiya.
Akwai kamar yadda Shehu yake faɗa, ya sassallake wani wasu abubuwa. Akwai fa riwaya daga Ibnu Abi Duniya da yake cewa shi Yazidu da yake kara tare wushiryan Husaini din, sarki zaki.
Eh, shai ya faɗa wurin.
Yana ɗaga eh da yana ɗaga leɓen bakinsa fa, sai yake waƙa yana cewa dubi wushiryan nasa fa, kyakkyawa ne a sai kaman kakansa kenan, kaman Annabi Muhammad.
Eh, da yasa sandansa. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. To yana izgili da shi kenan.
Kuma ya ruwaito cewa Yana izgili da shi, har duba wushiryansa kyakkyawa ne a sai kaman kakan nasa. Kuma ya ce a riwayan wata karuwa na sai gefensa tana zuba mashi giya a kofi yana sha.
Ya Allah, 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 Allah sarki.
Amma duka wannan wani ya zo wai yana neman tawili da zai yi ya kare shi wai a matsayin wannan har ana wani abubuwa a ce ai Yazidu ba sahabi ba ne fa. To sarki zaki, ko sahabi ne yayi wannan aika aikan za a rage masa?
Ah, sam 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 sam. Ai kowane ne, kowane ne Allah shi ne masa.
Allah
Kowane ne.
Ko sahabi ba ruwan mu, Allah ya tsine masa albarka shine kawai da duk wanda yake son.
Amin, amin. Masha Mun gode, mun gode Malam Ridwan, Dr. Ridwan, Allah gode.
Allah ya saka alkhairi, Allah ya saka mishi alkhairi.
Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barki. Kola kan TikTok.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, kola, ya sunanka, daga ina ke kira?
Daga Libya.
To, Malam Faisal daga Libya, kana tare da Maulana Sha Fita kan wannan layi.
Masha Allah, mun yi farin ciki sosai da wannan bayani da aka yi muna mai tsantsar shiga zuciya sosai. Muna matuƙar godiya kuma Allah ya saka ma malam da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara fasaha, Allah ya ƙara fasaha. Sarki zaki, muna farin ciki da irin abubuwan da kake muna, muna farin ciki sosai. Saboda kowane lokaci muna jin daɗin in ka buɗe abubuwan
Masha Allah. Masha
malam.
Allah. Mun gode, gode, mun gode, mun gode.
Insha Allah, Allah ya ƙara fasaha.
Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna godiya insha Allah.
Kola kan TikTok.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sarki Zaki, ina sunana Yahaya Amadu Waga.
To.
Ina gaida malam.
Malam yana jin kai, yana amsa.
Ina ma malam fatan alheri.
Ni
Masha Allah.
Allah ya saka mai bayanin da ya yi.
ma haka yana
Amin, amin, amin.
Muna godiya sosai.
Amin.
Muna godiya sosai, malam.
Amin.
Mun gode.
Amin.
Allah ya taimake mu.
Amin, amin, amin. Lalle yau karatun nan wani abu ne daban da gaskiya zai wuya a samu wanda zai zo ya tambaya nan, shi dai face kai kana tare da kiyayya gida na sallallahu alaihi wasallam, shi dai kawai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Assalamu alaikum, barka da warhaka.
Barka ka dai kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Ana magana da Mukhtar daga Kaduna State, Ikara Local Government.
To masha Allah, Malam Muktar, kana tare da shafa fita ka wannan layi.
Ba abin da za mu ce malam sai dai Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah kuma ya ƙara ƙwarin gwiwa. Allah ya ƙara ƙarfafa muku.
Amin. Amin.
Allah ya shige muku lamuran ku, shehu.
Amin ya rabbi.
Allah ya ƙara lafiya, mana godiya.
Amin, mun gode.
Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola kan WhatsApp.
Wa alaikum. Sarki Zaki, ni ne Garba daga kasan Algeria nake kira. Kasan Algeria nake kira.
To masha Allah Malam Garba, to masha Allah Malam Garba, kana tare da shafa fita kan wannan layi.
Okay. To sarki, don Allah don Allah ina son ka tambayi malam kaman dai ba. Yazidu, tsakani da Allah, Yazidu shi ba dan aure ba da aka haife shi, amma ya kashe 'yan duniya. Ya kashe jinin manzon Allah. Kai ba dan aure ka haife ka ba. Ba da aure ka haife ka ba. Ka kashe jikokin manzon Allah, jikan manzon Allah, jinin manzon Allah ka kashe. Saboda Allah kuma a ce kai magana. Kuma wallahi Sarki Zaki, wallahi magana ga an ɓoye ne. Ba son a yi magana. Sai sa Sheikh Abdul Fatahi ga har da ya fito don me ana ɓoye magana ne, ana ɓoyewa, ana ɓoyewa saboda Allah. A fito da shi a sani, a san kamar suwa suka kashe, suwa suka kashe a san shiga jikokin manzon Allah, amma ana ɓoyewa gaskiya ne. Don kaga maganan ga wallahi Sarki Zaki, in ka faɗi maganar ko kace ba karewa lafiya ka ga man faɗa ka saki sahabi sahabi
A wannan gaskiya ne. A ƙarshe gashi nan da shafa da ke faɗa, na ga comment mutane da wasu cewa an koma Shi'a ne kaza kaza. Kaga ba wuya mutum zo yana yabon jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko yana faɗin wasu darajoji kaman ta wurin Imam Hassan da Hussein, kaga sha mai tagin dan Shi'a.
yawa ka gani
Ka gani ko?
Ka gani ka gani magana ke ko sai a juya maganar.
Abin na da ban mamaki ne. Ai in dai yabon jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sa in zama dan Shi'a, ai ga na zama dan Shi'an kenan ai. Shi'an
Ƙwarai da gaske.
Aha.
Ka ga Sarki Zaki, sai a juya magana, sai a juya magana, sai a ce kamar ne, sai a ce kamar kan shiya ne. A ba shiya ba ne, gaskiya ai magana aka take. Kaga magana ga Sarki Zaki.
Na'am.
Kowace shekara ya kamata a fito a bar tarihin ga kowace shekara a fito a bar tarihin a sani su wa su gashe jinin manzon Allah, ya kamata faɗi ne kawai.
Na'am.
Amma me shi ana ɓoyewa, ana duddugawa, ba su a fito shi a sani. Me yasa?
Masha Allah, mun gode maka Malam Garba, mun gode maka sosai.
Mun gode, mun gode Sarki Zaki.
Allah ya saka da alkhairi. Allah. Jama'a da mu ɗauki kira biyu, mu bar malam yayi magana saboda kowa zai shigo tabbatarwa yake yi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola. Kola kan WhatsApp. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wa alaikum salam kola, ya sunan ka, daga nake kira?
Sunana Rabi Sa'idu Ali daga Bauchi.
To, masha Allah, Malam Rabiu, kana tare da Sharafu akan wannan layi. Assalamu alaikum Malam Rabiu. Assalamu alaikum Malam Rabiu. Assalamu alaikum Malam Rabiu. Okay, bari mu ajiye ka to. Bari mu ajiye ka, ka gyara ka dawo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola kan TikTok. Assalamu alaikum kola kan TikTok. Kola kan TikTok, za mu ajiye ka mu doku sa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ya sunan ka, daga na ke magana?
Sana Murtala daga Nijar.
To, Malam Murtala daga Niger, kana tare da Sheikh Abdul Fatah Malam Murtala.
Malam Murtala, dan Allah gyara network ɗinka ka sake dawowa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Caller kan TikTok. Caller kan TikTok.
Amma alaikum salam, sarki zaki, ina muku fatan alkhairi.
Assalamu alaikum. Muna ansa, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Amma alaikum salam wa rahmatullah. Ina sunana Mubarak daga nan Kiraki.
To, masha Allah.
Ina muku fatan alkhairi.
Muna amsa, Malam Mubarak. Ya ƴan Iraq?
Ina muku na wallahi wallahi alhamdulillah, wallahi na ji daɗi sosai da wannan bayanin da babban malami yake gabatarwa. Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan daman ya abin da daman ya kamata kenan, a yi ta fitowa da darajojin jikokin annabi. A yi ta fitowa da darajojin annabi da jikokin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
An ɓoye abubuwa sosai, ya kamata wallahi a fito da su sosai, mutane al'ummar annabi su ƙara halkanta, su ƙara fuskanta ina aka dusa.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Mun gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ina
Caller kan WhatsApp.
ina muku fatan alkhairi.
Caller kan WhatsApp. Assalamu alaikum. Okay. Caller kan WhatsApp, zan ajiye ka fa in ɗauko wani. Okay, bari mu ajiye ka, gyara ka dawo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Caller kan TikTok.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya sunan?
Sunana Abubakar Abba daga garin Kano, Allah Gana.
To, masha Allah, Malam Bakar Abba, kana tare da shafi fita kan wannan layi.
Malam Zaki da kai da Malam, ina muku barka da waraka. Kuma ina muku fatan alkhairi tare da wannan hidima ta sa da aka wa Imam Hussein ta kisan gilla.
Muna amsa. Masha Allah.
A tarihin musulunci ba a taɓa samun wanda aka yi kisan gilla sama da Imam Hussein alaihi salam ba.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi da faɗakar da sauran al'umma da ake yi bisa majoritan al'umma ba su san abin da ya faru da iyalan manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na tauye miki gaskiya da haƙƙi da aka yi musu. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tabbatar da mu da mu kasance cikin mabiya Ahlul Bait Rasul.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah rabi Allah ya saka da alkhairi. Na gode ƙwarai da gaske.
Amin, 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 amin. To, don Allah sauran kuma, don Allah kowa ya haƙuri haka. Kumar malam ya mana bayani mu tashi, sabon sati za mu dawo. Sa'annan kuma akwai wani bawan Allah, zan read comment ɗinka da kazana cewa wai sarki zaki, to amma ya kamata malam ya yi ƙoƙari ya karanto mana kaɗan sabon zuwansa insha Allahu akan Nana Aisha da Imamu Ali. Shin Nana Aisha tana faɗa da Nana Aisha ita kuma tana faɗa da jikokin annabi ne ko a'a? To insha Allah malam ya yi mana bayani, in ma bai samu yau ba, kai haƙuri, sabon zaman malam za mu yi mu ci gaba da haka insha Allah. To mu yi haƙuri. Don Allah sauran ku yi haƙuri. Allah shayina.
Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Zan fara da maganan wannan da ya kawo.
Eh.
Yanzu wannan sarki, yana da kyau mutane su gane wannan abu ne wanda yake da bambanci.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abin nan da ya faru da al-Imam Husaini zai faru, kuma in ya faru manzo Allah ya yi hukunci akan waɗannan mutanen cewa waɗanda suka yi wa al-Imam Husaini wannan abin la'anannu ne, an tsine musu, ƴan wuta ne.
Mm. Mm.
Sannan kuma rikicin Sayyidatuna Aisha Ummul Mu'minin radiyallahu anha da Sayyidina Ali, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma ya gaya wa Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu in ya zo mai zai ta, kuma daga ƙarshe aka samu sulhu tsakaninta da Sayyidina Ali. Tana nan a Ummul Mu'minin ta radiyallahu anha, abin da ta yi ya zama na Sayyidina Ali ne yake kan daidai, ita kuma Nana Aisha ta yi kuskure, tana da lada guda ɗaya bisa ijtihadinta, kuma daga baya ta zo ta janye. Sayyidina Ali kuma yana kallanta a mazaunin mamansa Ummul Mu'minin radiyallahu anha, ita kuma tana kallon sa a mazaunin dan annabi, kanin annabi, sarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka samu dan a nan ma ya kamata da ba dan wani abu ba, riwayoyin na Aisha a nan na tsallake ni, ita ma ta kawo yadda Ummu Salama radiyallahu anha ta kawo. To ita ma na Aisha tana da riwayoyin da ta kawo na kashe al-Imam Husaini da yadda za a kashe shi da nuna bakin ciki da sauransu. Don haka Nana Aisha babu wannan, kuma kada ya zama wannan ba kaman wani ƙofa ba ne yadda wasu za su ɗauka manfas da sauransu. A sahabbai ana samun munaza'a a tsakaninsu da kaza, amma wannan dalilin da ya samu kai karatu, wasu wanda suke barrarar da Yazid, Suke barrarar da shi bayan ga abin da ya yi. Littafin nan kuma gashi a rubuce, ba kuma littattafan shi'a ba, ba wani abu ba, a littattafai na cikin gida da sauransu, na cikin gidan ma kuma ƙuryan almajiran Ibn Taymiyya. To kaga bayan da za a zo ana zuwa ana cewa wai Ashura ta zo, kaga mutum ya zo yana cewa waye ce kai bakin ciki da Imam Hussein, abin da zai faru ya faru, baka san me ya faru baka ba hankali. Da haka muke gaya wa mutane wannan abin da aka yi zalunci ne aka yi wa iyalan gidan manzo Allah, kuma ba wani dalili da zai sa a zo. Hatta Ibnu Taymiyyah da ya gama kauce kaucensa sai da ya ce Yazidu fasiki ne.
To, kaji?
Eh, kawai gurin da yake darjewa shi yana cewa ba Yazidu ba ne yasa aka kashe al-Imam Hussein. Amma kuma Ibnu Taymiyyah ya nakalto maganar mutane uku. Kulasar ra'ayin Ibnu Taymiyyah akan Yazidu shine wasu malamai sun tafi akan cewa Yazidu kafiri ne, fasiki ne, mujrimi ne, dan wuta ne. Ibnu Taymiyyah ya ce wannan shine ra'ayin farko. Ra'ayinsa na biyu, wasu kuma suka tafi akan Yazidu mutumin kirki ne, ya kuma wasu daga cikin sahabbai, ya fi Abubakar, ya fi Sayyidina Umaru, kuma manzo Allah yana son sa, yana fifita shi akan ƴaƴansu. Wannan ra'ayi na biyu. Sannan ra'ayi na uku kuma wanda suka tsaya a tsaka tsakiya, su dai suna kallon Yazidu a mazaunin bai kamata a so shi ba, a mazaunin mujrimi ne, fasiki, kaman wa, kamar al-Imam Ahmad. Ɗansa ya tambaye shi, shin za a iya mumini, mutum zai iya son Yazidu? Al-Imam Ahmad ya ce ta yaya za a yi mumini ya so Yazidu? To wannan su ne ra'ayoyi uku da Ibn Taymiyyah ya kawo akan Yazidu, kuma wannan ra'ayin ƙarshe din shi Ibn Taymiyyah yake tafiya akai, Yazidu fasiki ne, mujrimi ne. Wurin da yake da iskali shin shine Yazidu shi ya ce a kashe al-Imam Husaini? Sannan illar Ibn Taymiyyah ta biyu da yake zargin al-Imam Husaini da cewa al-Imam Husaini ya fita, wa ya ce ya fita? Ai shi ya jawo aka kashe shi, shi yayi kaza. Anan Ibn Taymiyyah ya faɗi, amma shi ma ya tafi Yazidu fasiki ne. To kaga wannan sabanin kuma dukkan Ahlus sunna ba wanda suke kallon cewa abin da ya faru tsakanin Ummul Mu'minin Sayyida Aisha da Sayyidina Ali cewa wani abu ne na kaza da kaza da sauransu. A kuskure ne, an riga an yi, Sayyidina Ali shi yake da gaskiya. Ummul Mu'minin Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha kuma ta gane daga baya kuma ta janye akan abin da ya faru, shikenan wannan an rufe malaf din su. Amma wannan Yazidu akan iskancin sa ya mutu, akan iskancin sa ya mutu, bai tuba ba. Wannan haka yake abu. Da haka Allah ya dacar da mu. Sabanin yadda zaka ga muna da wani bidiyo da na so in baka ka danna, mufti na Saudiya fa, muftin Saudiya wanda hadan shine muftin Saudiya, aka mai tambaya cha Yazidu khalil mu'minina radiyallahu anhu, amirul mu'minina kai radiyallahu anhu, waye waye, yana ce ban Yazidu saboda Allah yayi ta'annuti irin wannan, yayi barna irin wannan wa ƴaƴan manzo Allah, zo ana wani yaban sa, ba wani Yazidu mu da za mu yaba. Allah ya kyauta, Allah ya gyara mana.
Amin, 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 amin.
Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da ƙarshe sarki zaki shine mutane su ji wannan yana ɗaya daga cikin abin da al-Imam Shafi'i ya faɗa shi ma, wanda yake cewa, yana cewa in kana hubbu ali Muhammadin ko menene, in kana rafudan hubbu ali Muhammadin falyashhad as-saqalani anni rafidun, ja al-Imam Shafi'i. In an zo an yi irin wannan magana sai ya ce ka zama dan shi'a ne, kamar yadda ka faɗa kace ka gani a comment wani ya ce ma kai ma ka zama dan shi'a ne.
Eh,
To haka suka gaya wa al-Imam Shafi'i. Sai al-Imam Shafi'i ya ce in kana rafudan hubbu ali Muhammadin, idan shi an ci ne son iyalan gidan Annabi Muhammadu, falyashhad as-saqalani anni rafidu, duniya aljanu da mutane su shaida na zama dan shi'a barafidi, in dai son iyalan gidan Annabi shine da shi'anci.
To, aha.
In ji Imam Shafi'i. To mu ma haka muke tafiya.
To shikenan, alhamdulillah.
Yawwa, in san iyalan gidan Annabi kuna ɗauka shine shi'anci a fahimtan ku, in mutum ya kira al-Imam Husaini ya yabe su sai ku ce ai wannan shi'anci ne. To ai shikenan, san wannan abin ya zama shi'anci. Shine al-Imam Shafi'i yake faɗa la in kana zambi hubbu ali Muhammadin, in dai laifi na shine san iyalan gidan manzon Allah, ya ce fa zalika zambul lasu anhu atubu. Fa ya ce wannan laifi ne da ba zan taba tuba akan sa ba. Ku yi ta ganin mu akan haka.
Allahu akbar.
Yawwa, yana cewa kuma faman mubligin annil Husaina risalatan wa in kare hatta anfusun wa qulubu, wa zai ɗauki wasiƙa na ga sako ya kai wa al-Imam Husaini cewa na shiga kunci, na shiga damuwa akan abin da aka yi maka, ko da kuwa wasu zukatan ba sa son su ji an kira al-Imam Husaini, mu muna kiransa radiyallahu anhu wa ardahu annabi amin. Abin da muke faɗa shine mutane su gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa abokin tagwaitakan alqur'ani iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa ya ce ku riƙe iyalan gidana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuma ku riƙe alqur'ani. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce a riƙe iyalan gidansa, a riƙe Alqur'ani, a riƙe iyalan gidansa. Ya ce da Alqur'ani da iyalansa haka za su zo. To daga ran da muka ga kana kira baka cire, kana cire iyalan gidan Annabi, Qur'ani, sunna, ba iyalan Annabi, wallahi tallahi wuta zaka tafi, wallahi wuta zaka tafi. Wannan mubasharatan ya kamata jama'a su fahimci wannan, su gane yadda aka sa gaba. Yawwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato ku riƙe Alqur'ani, ku riƙe kuma iyalan gidana. Ku riƙe Alqur'ani, ku riƙe. Masu cewa suna kawo hadisi manzo Allah ya ce ku riƙe Alqur'ani, ku riƙe sunna na, wannan hadisin bai inganta ba, hadisi ne da ifi. Amma wanda ya inganta, manzo Allah ya ce ku riƙe iyalan gidana, ku riƙe Alqur'ani.
Na'am.
To wannan akan haka muke tafiya. Da haka ya kamata jama'a da Allah su fahimci wannan. Allah kuma ya sa mu dace, albarkan manzo Allah. Allah ya ba mu albarkan iyalan gidan Annabi. Allah ya ba mu ƙaunan iyalan gidan manzon Allah, ya kashe mu akai, ya tashe mu akai, albarkan manzon Allah.
Sallallahu
Wata rana za mu zo mu karanta wannan littafin, Sarki Zaki, wani za mu ɗan yi wani muktafa littafin Shehu Tijjani ne.
Insha Allah.
Gashi nan, al-Irshadatur Rabbaniyya bil Futuhatil Ilahiyya min Faidil Hadratil Ahmadiyya Tijjaniyya, maganganun Shehu Tijjani ne, sharhin da yawa Hamziya. Za mu zo wajen da al-Imam al-Busiri yayi batun Ahlul Bait ɗin nan, ka ji maganganun Shehu Tijjani akan Yazidu. Shehu Tijjani a nan duk yanda ya kira Yazidu sai ya tsine mai albarka.
Ah, na'am.
Sosai. In ya kira Yazidu sai ya ce alaihi la'ainullah, Allah ya tsitsine masa albarka. Haka Shehu Tijjani ke kiran Yazidu nan, ya tsitsine mai albarka. To wannan shine magana ta gaskiya. Kuma dama koma ba tsine mai ba, tsinanne ne a harcen Allah, a harcen manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka Allah ya taimake mu. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadrin miqdar azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Maulana Sheikh. Mun gode.